Na'am, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi amata wa ahya, walhamdulillahi alladhi yuhyil mauta. Lahu al'azamatu wal kibriya'u wath thana'u wal mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi tafarrada bil jalali wa bil baqa. Was salatu wassalamu ala khayri khalqillah sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa man da'a bi da'watihi wa sanna bi sunnatihi ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina farawa da godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya raya mu zuwa wannan dare mai albarka, dare na ranar Juma'a, wanda zai zamo 16 ga watan Jumadanil Ula. Hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447, wanda ya daidai da 6 ga watan 11 shekara ta 2025 miladiya. ‘Yan uwa masu albarka, wannan zama ne na musamman. Ga taken zaman nan, za mu yi tattauna tare da maluma na ‘yan uwa ma'abota alkhairi. Ɗan matashiyar da za mu yi magana a kanta tana da take da wato addinin ƙalaƙato ba addinin musulunci ba ne. ‘Yan uwa masu albarka, ɓangare na na dama ɗaya daga cikin maluma ne a wannan gari kuma ɗalibi mai neman karatu. Yana ci da ɓangare biyu ne, gashi malami amma kuma ya ƙi saki, yana bin malamai yana ƙara kwasan karatun. Fuskan shi dai na san bata sanu ba a social media saboda bai cika fitowa a kafa masa kyamara ba, amma dai rubuce-rubucen kamalan suna janyo hankali sosai. Rubuce-rubuce ne na ba sunna kariya, na tarbiyya musamman ga ɗaliban ilimi yanda ya kamata su tarbiyyantu, da kuma warware wata shubaha yayin da aka samu wani ɗan bid'a ko wasu ƴan bid'a sun jefo wata shubaha haka. To sunan shi Sheikh Isa Muhammad Musa, kamar yadda na faɗa malami ne jajirtacce a cikin wannan gari na Bauchi. To insha Allahu wannan tattaunawa za mu ji wasu kalmomi masu amfani musamman da za su amfanar da mu mu musulmi, kuma khususan ahli sunna, wanda wannan karatu muna so mu ƙara wayar da kan musulmi gaba ɗaya game da wannan mummunar aƙida ko mummunan mugun addini da ya kunno kai musamman a irin kwanakin nan. To insha Allahu malam zai tattauna akan wasu abubuwan da in ya zo za a ji daga bakin shi, ko kuma dai abin da zai tattauna mana akai shine wato tarihin wannan addini na alqur'aniyun, wa in kana alqur'anu bari'un minhum, wa'inda ake ce masu ƴan qur'ani zalla, ƴan ƙalaƙato ko ƴan tatsine. Zai mana bayani akan fikirar su da yanda ta samo asali da kuma yanda da'awar ta ko wannan da'awa nasu ya samo da kuma hanyoyin da suke bi wajen yaɗa shi. A ɓangare na na hagu malami na ne kamar yanda an saba gani na tare da shi, a Sheikh Aliyu Abdullahi Adam, wanda shi al-ma'ruf la yu'arraf, suna cewa tawdihul wadihat yu'addi ila ashkalil mushkilat. To Malam Aliyu dai kan da aka sani malami ne mai jajircewa, shi ma ko da yaushe mukan yi karatu don mu ƙara ma ƴan uwa masu bibiyan mu a social media, wato mu ƙara wayar musu da kai kamar yadda maluman mu suke yi, abin da ke da alaƙa musamman ga raddi ga bid'a, dan mu mun riga mun ma Allah alƙawari cewa duk inda muka ga bid'a za mu yi raddinta, da dukkan abubuwa na tarbiyya wanda malam an sani yana ɗaya daga cikin jagorori a majalisin babban malamin mu da ya bar duniya, Imam Dr. Idris rahmatullahi alai. To malam shi ma zai yi tarayya da mu a wannan cikin ayyuki na aikin alkhairin, wanda shi zai tattauna mana ne akan wasu shubuhohi na wa'innan ƴan ƙalaƙatan da suke amfani da su wajen kawo kwankwanto a cikin wannan addini namu na musulunci. Ni kuma mai magana Abu Abdulhalim Az-Zuhdi, idan lokaci ya ba da dama zan ɗan tattauna akan abin da ke da alaƙa da haɗarin wannan aƙida ga musulunci ko ga musulmi. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya mana jagora. Kafin malam ya fara magana na ɓangaren ɓarayin dama na Sheikh Isa Muhammad Musa, ayan uwa masu albarka, irin wa'innan karatuttuka ko wa'azi da malaman sunna suke yi ko ahli sunna malamai da ɗalibai, ba ma nufin fa dole sai mun tunzura mutum ya bar aƙidarsa. A'a, wani alqiyamu bil wajib ne, wa in kana wajibi ne wanda yake wato wanda yake fardu kifaya ne, wajibun ne kifa'i.
Allah madaukin sarki ya lazanta mana yin da'awa. Waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. To wannan shi yasa malaman mu dare da rana har suka karar da rayuwarsu, wasu suna kira akan abi darar Allah ta halitta, Allahil kauni ko al-irada kauniya ta tabbatar da cewa sai nan. To duk da haka mun yadda da kaddara ta kauni, kuma mun yadda da kaddara ta shari'a. To kaddara ta shari'a ita ta sa muke yin raddi da nusantar da al'umma game da dukkan wata aƙida da za ta ci karo da musulunci. Akramakallahu, kamar yadda na faɗa, muna so ka yi mana shimfiɗa game da wannan aƙida ta ƙalaƙato.
Na'am.
Aƙidar su masussuka.
Na'am.
Ko a ce ‘'yan ƙalaƙato ko ‘'yan tatsine ko ƙur'ani zalla. To ya aka yi wannan aƙida ta shigo cikin musulunci? Shin tana da alaƙa irin da aƙidu da muke ji, irin su ilmaniya ko ladiniya, irin su baha'iyya, irin su ƙadiyaniya, duk wa'innan munanan aƙidun na baɗiniya, shin tana da alaƙa da su?
Na'am.
Bismillah, akramakallah, a gabatar, bayan ka gabatar da ƴan uwa da sunanka da wasu abubuwa, sai mu shiga cikin tattaunawa insha Allah.
Na'am. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salamuhu ala abdihi mustafa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
‘Yan uwa malamai na Sheikh Ali, Sheikh Az-Zuhudi, kafin ce komai zan fara da gyara cikin maganganun Malam Az-Zuhudi da ya ce ni wai ina cikin malamai ko wani abu makamancin wannan. To almajiri ne ni, almajiran ma duk da ɗabaƙat ne. So muna can ɗabaƙar ƙasa ƙasa.
Allahu akbar.
Eh, amma dai muna wurin malamai, muna kuma sauraron su. Da Malam Ali malami ne kuma abokiya ne tsawon lokaci. So duka ana tare dai ana abubuwa wanda kuma alhamdulillah kullum muna musu fatan alkhairi. Kafin malam, abinda Malam Azuhudi ya faɗa kafin mu shiga cikin tarihin wannan da'awa da ake kiranta a Qur'aniyuna, ko ake kiransu ƙalaƙato ko tatsini ko mami, wannan duka asma ne. Kuma suna cewa taghayyurul asma la yughayyirul haqa'iq. Wato dan an wani ya canza suna, wannan ba zai canza asalin abin da yake shine gaskiyarsa ba.
Al-alfazu la tu'allaq.
Dan na zo da wani suna daban, so wannan ba zai hana da asali na ba. Azuri ya faɗa wannan duka abubuwan da ake ana irshadi ne. Dukkan wannan da malamai suka dage ake ta hazzara al'umma game da irin waɗannan aqaid wanda suke marasa kyau, waɗanda za su iya guba ne, za su iya lalatawa mutum aƙidarsa kai tsaye, ya zo duniya ya sha wahala, ya sha wahala, ya sha wahala, ya bautar banza, gobe kiyama ya je ya gamu da Allah subhanahu wataala duka ayyukansa sun ɓaci, saboda ya cika ayyukan da shirkiyat da bid'o'i duka, wanda kuma ittifaqan duk wani aiki da ya bid'a ta shige shi ta rusa shi, bare kuma shirka uwa uba, ita addini take rusawa gaba ɗaya. Saboda haka duka abin da malamai ya zama cewa sun dage, ɗaliban ilimi suke ta hazzara mutane, suke ta jan hankalinsu, ba abu ne na rigima ba, abu ne na hujja. Eh, ku zo ne akan ta, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ku zo ku kawo hujjan ku buɗe a karanta, ba wani rigima a ciki. A baje ne a karanta, kowa ya kawo, a yi ziye ban ƙwarya, shine abin da kullum ake magana. Wannan kuma wanda ya ga dama kowa zai zaɓi wanda ya ga dama. Liya halaka man halaka an bayyana cin waya haya man hayya.
An bayyana.
Kowa ya zaɓa, in ya ga dama ya je ya bi hanyar halaka ya halaka, in ya ga dama kuma ya bi menene hanyar ta tsira ya tsira a gaban Allah subhanahu wataala. To a takaicen takaitawa, duk da an so a fara program ɗin da wuri kuma ba a samu farawa ba saboda yan wasu matsaloli ko.
Na'am.
So insha Allah ta'ala za mu yi ƙoƙari mu iktisari, wato mu summarin a tarihin wannan aqida ta Qur'ani zalla ko Tatsine ko abin da ake kira menene?
Qalaqat.
Qalaqatu duka. Tarihi ta, wato asalin fahimtar haƙiƙanin asalin ya aka yi tasribin wannan aƙidar ta shigo cikin musulunci, to yana da alaƙa tukunna da musulmi ya san asalin menene ake kira da almasadiru tashri'. Dole sai mutum ya san meye masdarin shari'ar musulunci, a ina ake nakalto shari'ar musulunci. Dama kusan duk sabanin mu da yan bid'a ai a manhaju talaqi wal istidlal, ina ake ɗauko dalili ya kuma ake istidlali da dalili. Mu a wajen Ahlus Sunnah wal jama'a shine duk wani dalili ba za ka hujja da shi ba, dole sai an samu sharuɗa guda biyu. Sai an samu sihhatu dalil ko sai dalilin za ka hujja da shi zama ya inganta, sannan kuma a samu sihhatul istidlal, shine abin da kake kafa hujja da dalilin ya zama shi ma ya inganta. Kar a zo ana maganan gabas Sai kuma kana kawo yamma, kaga za a ce dalili ne kuma bai inganta ba, saboda ba ka kawo shi a maudu'in da ake menene ba ainihin magana. Saboda haka mutum ba zai iya fahimtar kadari da munin wannan aƙida da kuma yadda aka shigo da cikin musulunci ba, aƙidar bautawa Allah da Qur'ani zalla, sai ya fahimci menene masadirut tashri' wanda musulmi suka yi ijma'i akai, suka yi ittifaki akai tun sadarul awwal, zamanin sahabbai, zamanin tabi'ai, ko ku ce ƙarshen sahabbai, don ƙarshe ƙarshen rayuwar sahabbai nan ne abubuwa suka fara fitowa. Manyan sahabbai irin su Abubakar, Umar, Usman ba san abubuwa da yawa ba, musamman duk rikici bayan rasuwan Sayyidina Umar da Alkawarij Saba'iyya, Abdullahi dan Abbas, afwan, Abdullahi dan Saba ya je hada abin da ya hada, ya zo aka yi tawaye masu Sayyidina Usman aka kashe shi. To daga nan ne rikici ya taso. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya ce a wannan lokacin da aka samu firqa guda biyu, aka samu Khawarij. Su Khawarij suna suka koma bayan Sayyidina Usman ko a za'amin su cewa suna cikin masu muɗalaba sai an nemo jinin wane ne, Sayyidina Usman, kafin a zo a yi baya da Aliyu da sauransu ko. Khawarij suka shiga cikin wannan tafiyar. Ina fata an gane. Suka fara zagi Sayyidina Aliyu. Su suna da suka fake da sunan Sayyidina Umar, suka fara sukan Sayyidina Aliyu da wanda suke tare da Sayyidina Aliyu. Su kuma Rafida, su kuma suka koma bayan Sayyidina Aliyu suka fake, dan fakewa ne. Duka bangarori biyun ba wanda yake tare da su. Sayyidina Usman baya tare da Khawarij, baya tare da aqidar sabon da suke tare da shi, ba su tare da su. Hakan nan Sayyidina Aliyu baya tare da Rafidanci. To amma shi suka zo suka fake a wannan inuwar. Na ga aka samu kamar da'ifa guda biyu ko, wayannan suna sukan Usman da sauran sahabbai da suke tare da su, wannan kuma suna sukan Sayyidina Ali shi ma da menene. So daga nan rigima ta fara tasowa. To asalin muka kuma kan abin da muka fara magana shine sanin asalin masadir tashri. Duka malamai na musulunci sun yi daidaito akan cewa masadir shari'a ko masadir tashri sun kasu guda kashi biyu. Akwai abin da ake kira al-masadirul asasiya ko al-masadirul asaliya ko, mazari ne waɗanda su ne na asali, wanda su ma sun sake kasuwa kashi biyu ko. Akwai wanda aka yi ittifaki akan su, su ne alkitabu, as-sunna, al-ijma'u, al-qiyas. Wannan abubuwa guda huɗu masadir ne wanda suke malamai duka sun ittifaki akan su cewa ana ɗaukan shari'ar musulunci daga gare su. Qur'ani mun riga da mun sani littafin Allah ne ko, wanda Allah ta'ala ya saukar wane ne? Annabinsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah kuma ya sunfata littafin sa ne da albarka, kitabun anzalnahu ilayka Sai Allah ta'ala ya ce mubarakun.
mubarakun.
Wannan mubarakun din ai na atu na kitab. Littafi ne wanda yake cike da albarka, shiriyar al'umma ko abin da ya shafi rayuwarsa duniya da rayuwarsa lahira gaba ɗaya. Hakan nan wani waje Allah ta'ala ya sake ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko, ya ce kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min az-zulumati ila an-nur bi idni rabbihim ila siratil aziz al-hamid.
rabbihim Hamid.
Kaga Allah ta'ala ya ce littafi ne wanda muka saukar maka shi domin ka fitar da mutane, la muta'alli, litukhrijan nasa, domin ka fitar da mutane ko daga cikin mene? Dufai. Malaman tafsiri, Ibnu Ashur ce abin da yasa ake dufai yake zuwa da nau'i zulmat, saboda shi ai anwa ne. Kafirci, shirka, me duka duhu ne yazo anwa, amma annur kaga yake zo da ifradi, saboda ita shari'a guda ɗaya ce, shari'a guda ɗaya ce kawai ko. To da haka wayannan masajir guda huɗu haka malaman musulunci suke aiki da su wajen ciro shari'ar musulunci, shine ciro hukunce hukunce na aqida, ciro hukunce hukunce na fiqhu, ciro hukunce hukunce na abin da ya shafi menene, mu'amalat, sulukiyat da sauransu duka cikin Alqur'ani masdari ne na shari'a. Hakan nan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk hadisin da ya inganta ko, shi ma masdari ne mai zaman kansa daga cikin masdari na shari'a. Hakan nan al-ijma' ko, malamai in suka taru suka yi ijma'i, Qur'ani ya ishara zuwa ga ijma'i, wa man shaqiqa rasula min ba'd ma tabayyana al-huda wa yattabi ghayra
sabilil mu'minin.
Malamai suka ce wannan ayar asali ce take ishara zuwa ga mene? Hujja ce ta ijma'i. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin ga tace ko ya ce mene? La tashmi ummati Ala dalala.
ala dalala.
Al'umma ta ba su taɓa taruwa ba su zama akan bata. Saboda haka wanda yake ishara zuwa ga shi akwai ijma'i ko, wanda shi ma mazari ne daga cikin menene, masajid ta shari'a. Sannan akwai kiyasi. Shi ma kiyasi kamar da aka sani akwai kiyasi wanda yake sahihi, akwai kuma kiyasi wanda yake fasid ko. To kiyasi matuƙar ya cika sharuɗan sa ya zama kiyasu sahih, shi ma wannan hujja ne daga cikin menene, mazari daga cikin masadir ta shari'a. Hakan nan wannan su ne ake kiransu masadirul asasiya ko al-masadirul asaliya, ko kuma su ne masadir wanda suke ake kiransu al-masadirul muttafaqu alaiha, wato an ittifaqi akan su, malamai suke duk ana kawo hujjar su. To akwai kuma masadir wanda suke suma masadir ne na shari'a, To amma kuma su al-muktalafu fiha ne, su kuma an yi saɓani a ciki. Malamai sun saba, wasu ne da su a wani waje, wasu kuma ba su yi da su a wani waje. Wani kuma ka samu sun yi da asalin ka'idar, to amma kuma wajen furu'at ɗinta, tatbiki na furu'at, don kuma sai a samu saɓani. Yanzu kan misali irin su masalihul mursala ko irin su amalu ahlul Madina, amalu ahlul Madina, shar'u man qablana, qaulu sahabi, da irin waɗannan ko su masadirut tashri'i ne, amma su an yi saɓani akan su ko tsakanin malaman musulunci.
shar'u man qablana,
To wannan shimfiɗar za ta nuna maka ashe shi Alƙur'ani da sunna a masdari ne daga cikin masadirut tashri'. Wannan shine abin da sahabbai suka sani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana a cikin hadisi ingantacce ko yana cewa ala inni utitul qur'ana ko wa mislahu ma'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala, ku saurara, ni an bani alqur'ani da wani abu menene kwatankwacin sa. Wannan abu kwatankwacin qur'ani shine menene? Sunna. Shi yasa malamai suka ce shi kansa hadisi wahayi ne.
Wahayi ne.
Alwahyu sani haka sai kiran shi ko bayan alqur'ani. Hakan nan Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi wanda ya cikin Musnad shi ma da Tirmidhi da sauransu, kuma malamai kamar su Ibn Hajar sun inganta hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ma harrama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mislu ma harrama Allah. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta, to ɗaya yake da abin da menene Allah ta'ala ya haramta a cikin Qur'ani. So maganganun malamai suna da yawa akan wannan kadiyar, amma za mu karanta maganar Imam Shafi'i ƙwaya ɗaya saboda lokaci ko. Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i wanda ya rasu 204 yake cewa as-sunnatu mislul Qur'an. Yake cewa ita sunna fa kwatankwacin Alqur'ani take fitta shari'i a wajen shari'a. Yace wal mu'minuna, mu'minai, ajma'u, duka sun yi ijma'i, ala annahu la yajuzu li ahadin, cewa bai halatta ga wani mutum ba an yatruka sunnatan nabi sallallahu alaihi wasallam, ba sunnan menene manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba'da an sabatat lahu, bayan ta tabbata masa. Ma'ana hadisi ya tabbata ingantacce ne, to bai halatta ga wani musulmi ya ƙi yin aiki da wannan ba. Wannan shine abin da salaf suka yi ijma'i akai, cewa duk abin da ya zo cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantacciya, shi ma hujja ce kuma masdari ne daga cikin masadir ta shari'a da ake islahi da shi wajen kafa hukunci. Shi yasa Imam Shafi yake cewa ya gamu da mutane, ya gamu da malamai da yawa wanda ya ce amintattu ne addini, wanda rashin faɗa Allah ta'ala wa zikruna ma yutla fi buyutikunna ko min ayati llahi wal hikma. Yace al hikma a nan suna fassara ta da sunna.
Ƙwarai.
Yace ya gamu da malamai da yawa cikin salaf wanda haka suke fassara hikima a nan da cewa cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da haka wannan shimfiɗa ce. Abinda aka sani ake addini da shi zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama har manyan sahabbai suka rayu duka, babu wani abu da ake kira wai a ce wai ana inkarin wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya inganta, a ce wai wannan wai ba za a yi aiki da shi ba. Wannan sabon abu ne a musulunci. So yaushe wannan fitinar ta fara faruwa? Shi sa to in ka kalli su duka masu inkarin hujjiya ta sunna, wato masu inkarin kafa kasancewar hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam masdari ne daga cikin masadir ta shari'a, masu inkarin wannan to sun kaskashi biyu in ka kalle su. Shine akwai masu inkarin kulli, akwai kuma masu inkarin juz'i. Wato su masu inkarin kulli su ne waɗanda suke kora hadisan Annabi gaba ɗaya, su ce Annabi ma bai ce komai ba, bayan Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana ba, kayi bayani wa mutane, amma ba sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani, kawai ya zo ya miƙa mana Alqur'ani ne. Allah ji kan Imam Dr. Idris Abdulaziz ko Ya ce wato kamar Allah fa ya zo ya miƙa mana, kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙa mana Qur'ani ne, ya ce kowa je fasara sa.
Amin.
Abun mamaki sai ga kuma me wannan fa yake sharhi, wanda yake cewa Annabi ya ce komai ba akan Qur'ani, amma shi kuma zai zo ya karanta aya ya zauna ya ci sharhi.
Ya ta shari.
Eh, hadda amsala ya dinga ba da misalai, shi ya yi sharhi amma Annabi kaga zabi. To saboda haka yaushe su masu inkarin kulli kenan sai su kore duk hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, su kare su. To su kuma masu inkarin juz'i, wanda su ne kusan majoratin yan bid'a, dama haka suke, shine su zaka samu wani nassi ga hadisi ingantacce, amma hisi musamman in yayi karo da wani usuli daga cikin usul na aqaid ɗinsu.
Na afwan, akan kallahu. Kalmoma a ɗan ringa kawo su da Hausa saboda masu sauraro.
Okay, na'am. Wato masu inkarin kulli su ne wanda suke inkarin, suke kore hadisan Annabi gaba ɗaya. Sai Annabi ma bai ce komai ba kawai bayan Alqur'ani, abu Qur'ani zalla. To su kuma masu inkari wanda yake juz'i su ne waɗanda suke menene? Da ga nassin dai a zahiri za su kawo shi. To amma fa in yayi karo da wata bid'ar su, za su yi ƙoƙari su awwala nassin, su yi tawilin sa zuwa ga wata ma'ana daban. Kaga wannan ai shi ma nau'i ne na menene? Na inkari.
Sosai.
Tun daga abin da nassi yake, salafu sun ja shi haka suka bar shi, ko suka ga nassin nan suka bar shi yadda yake, suka fassara shi suka wuce. To kai in ka zo da wani sabon abu, kai tawili, ka fassara akasin tasu, Ka kai indirectly mutum wanda ya wannan shi ma ya inkarin sunna.
Sosai.
Amma inkari ne juzi, tunda dai zahirin nassin bai karyata shi ba, amma ya tawilin sa. So wannan fitina bai ta fara shigowa cikin al'ummar musulmi ko? Tunda mun san dai ga abin da ake addini shi a musulunci, ga masadir da aka gina shari'ar musulunci akai. To shi su kuma a wannan fitinar zo zai shiga cikin al'umma. So wannan fitina asalan an yi tasaribin ta ne, an shigo da ita cikin musulunci ne. Kamar yadda muka faɗa, bayan kawo tafiyar manyan sahabbai irin Sayyidina Abubakar, su Umar, su Usman, lokacin su babu waɗannan abubuwan. Ƙarshe ƙarshen Usman radiyallahu anhu ko da aka zo aka haɗa abin da aka haɗa, su Abdullahi ibn Saba suka haɗa abin da suka haɗa, aka zo aka yi tawaye, aka shi Sayyidina Usman. To daga nan al'umma suka watsu, kamar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa. Suka watsu, aka samu wannan afkar ɗin. Rafida suka fake da Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu, su war kaman su ne suna tare da shi ko? Su kuma waɗanda suke ɓangaren Khawarij suka koma ina?
Usman.
Suka fake kamar suna tare da Sayyidina Usman. To daga nan kuma an samu fara samun al'umman da ba Laraba ba ko suna shiga musulunci a lokacin. To aka samu aka yi tashwihin abubuwa, aka ɓata abubuwa, aka fara shigo da abubuwa. Da haka a lokacin aka fara jin wannan aƙida ta ayi inkarin Hadisi ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma inkari juz'i.
hadisi.
Galibi a wannan lokacin ba kora nasosin suke gaba ɗaya ta Annabi bai ce komai ba. A hadisin za su masa wata fassara ko su kawo wata shubuha. Galibi shubuhohin su a wannan lokacin baya wuce su kawo ta'arud, sai da a wata aro tsakanin wasu nasosi.
Me malam, me ta'arud?
Wato karo.
Cin karo.
Cin karo tsakanin wasu nasosi. Da haka sai amfani da wannan, sai a ajiye nasi kaza. So kamar yadda muka faɗa cewa wasu mafi yawan mutanen nan a lokacin sun taru ne a Basra, kamar yadda malaman tarihi suka faɗa. Aka samu firqa ta Khawarij. Su Khawarij sun shahara, su aka suna cikin ƙungiya ta farko, kusan ida iya cewa ita ce ma ƙungiya ta fara bayyana a musulunci daga cikin ƙungiyar bata, wanda Abdullahi ibn Mubarak ko rahimahullahu ta'ala ya rasu 181, yake cewa dama usulul bid'i ai arba'atu. Duka bid'an duniya ta kare ne a cikin kungiyoyi guda uku. Akwai Khawarij, akwai Shi'a Rafida kenan ko, akwai menene, Kadariya, akwai Murji'a.
Murji'a.
Sai aka tambaye shi aka ce, to ya kamata Ibn Mubarak ka sa Murji'a ma, ka sa Jahmiya a ciki.
Jahmiya.
Yace ai haula ilaysu min ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Fitar da su.
Yace wannan ba ya cikin al'umma, ba ya cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya. Saboda haka to a wannan lokaci da aka samu Khawarij, sai aka same su sun fara menene, inkarin wasu hadisai. Misali yanzu hadisin rajamu, suka ce ai babu ayar Alqur'ani.
Khawarij.
Eh, Khawarij suka ce ai babu, ba maganar rajamu. Zaka suka yi inkari. Kaga ai a sunna rajamu yanzu ko cewa an samu mazinaci wanda yake muhsin ko ya yi aure, kamun ne ya yi aure, to ya je zina, hukuncin sa ai menene?
Ya taɓa A jefe shi.
A jefe. Suka ce ba sai da wannan ba. Kaga inkarin sunna ne wannan. Aka zo aka mas'ala ta a yanke hannu, mutum ya sata ko, Qur'ani ya ce wasariqu wasariqatu faqta'u Ku yanke hannunsu ko.
aydiyahuma.
Kawai suka ce so za a yanke ne duka, ai yado aka ce hannun. To sai gashi a sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ba da ya me yi aikin sa.
Dal mafsal.
To saboda haka kaga suke inkarin wannan hadisi. Hakan nan almasu alal kufaini, nan ma suka yi inkari. To kaga an samu wasu kadaya wanda in kai lissafa hadisan da Khawarij suka yi inkari, matsalolin da suka yi inkarin sunna a cikin su ba su da yawa. Kaga kenan ba inkari ne kulli suke yi ba. Wasu abubuwa ne da ya karo da wani usul ɗinsu, sai su menene asalin abin nan ɗinsa, sai su yi inkari. To haka nan sai su kuma mutanen Rafida aka samu gulacin su, musamman Baɗiniya, irin su Kurramiyya, irin su Ismailiya.
In shi Ismailiya,
Ko duka shi a ne wanda suke menene, Baɗiniya dama ita Karamida.
Karamida.
Dama ita Baɗiniya ai duk wani wanda ya koshi a biɗa da zandaka, to dama sai ƙarshe inda yake komawa kenan Baɗiniya kenan, sawa'un sufi ne, isa da aka ji an ce wannan sufi ne Baɗini kuma Ya Rafidi ne kuma Baɗini.
Baɗini, eh. Baɗini.
Saboda ya sha biɗa, ya kwankwaɗe ta, ya koma har yana yi wa kallon nasosin shari'a suna da ma'ana ta zahiri da ta baɗini.
Baɗini.
Akwai abin da ya lizumci awam ne kawai, akwai abin da kuma su kawas su suka keɓanta da shi. Duk wanda yake wani su na shari'a irin wannan fahimta aga dan baɗiniya ne.
Ya zama ba.
To a wannan lokacin aka samu wannan mas'alar, wato ta a fara inkarin wasu ɓangarorin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ce su ba hujja ba ne, kawai a riko da zahirin Qur'ani. To hakan nan Mu'tazila da suka biyo bayan su ko, su ma suka shigo suka shiga wannan layin. Suna da usul ɗinsu guda biyar ɗin nan da aka gina mu'tazilanci a kai. To duk wani nassi fa na hadisi da ya zo ya karo da wannan usul ɗin, to.
To dole za su yi tawilin su ma. Kaga inkari ne na sunna da meye da wani da inkari ne juz'i. Ko?
Eh.
So wannan shine asalin inda matsalar ta shigo cikin musulunci ta hanyar Shi'a, Baɗiniya da kuma abin da shafi menene, Khawarij, sai Mu'tazila da suka biyo bayan su. To kusan Imamu Suyuti rahimahullahu ta'ala yana da wata magana mai kyau. Ina ganin da mu dan karanta ta kaɗan a gurguje, ko?
Sure.
Magana tana da kyau akan asalin yadda wannan abu ya Yawa, yadda su suka shigo da agrad ɗinsu, dan agrad ne daban-daban, ko?
Na Qur'ani.
Yake cewa wa asalu hazar ra'ayi, asalin wannan ra'ayin, ji Imamu Suyuti ya ce fasidun, ko? Yace ra'ayi ne mara kyau. Yace anna zanadiqa, cewa lalle wasu zindiƙai, ko, wada'ifatan min gulatin rashida, da wasu ɓangaren gulat, su ne ‘yan baɗiniya na Shi'a, ko, zahabu ila inkarin lihtijaj bi sunna. Su suka fito suka fara menene, inkarin kafa hujja da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da kora hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine yake cewa to amma a grad ɗinsu, a grad ɗinsu ya bambanta. Inji Imam Musu ya ce fa minhum man kana ya ataqidu anna nubuwata li Ali, akwai wanda shi aqida su ce dama, ko, shin wannan rafida din da ba cewa annabta Gaba ɗaya ta Aliyu ce.
Ta Aliyu ce.
Yace wa anna Jibrila alayhi salatu wasalam, cewa lalle mala'ika Jibrilu akhda'a fi nuzulihi, ko, ila sayyidil mursalina, cewa shi kansa mala'ika Jibrilu, kaji fa wanda Allah ta'ala ya ce masa menene, muda'in ne fa, thamma amin.
Thamma
Eh, duk amincin nan sun kore, suka ce a mala'ika Jibril ne ya kuskure da aka ba shi wahayi ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya kuskure da aka kawo Aliyu, da aka sai ya kuskure, sai menene?
Ya kai wa manzo Allah.
Sai kai wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga tunda dama akan wannan suka gina aqidar su, to kaga duk abin da ya zo daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam me kenan a wajen su?
Za su yi inkarin shi.
Za su yi inkarin sa, saboda dama a wajen su ba shine annabi ba. Sai masu gardi na biyu, wanda su kuma su ya ce su kuma aqallal Nabi sallallahu alaihi wasallam bin nubuwati, su kuma sun yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun tabbatar masa da annabtinsa. Walakin qala innal khilafata kanat haqqan li Ali. Sai suka ce to amma khalifanci ai haƙƙin Sayyidina Aliyu ne. Falamma adala biha as-sahabatu anhu, yayin da sahabbai suka kiba wa Sayyidina Aliyu khalifancin sa, ko, suka kai ta zuwa ga wani, ila Abubakar, suka kai ga Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, ko? Yace qala haula'i almakazuluna, sai suka ce wai sahabbai gaba ɗayan zama ta'aku, la'anahumullahu, suka tsine wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko? Suka ce ai kafaru, sun ma kafurta, ko, haisu a adal bil haqqi an mustahiqihi, ko, sai da suka ɗauki haƙƙin wani, suka ɗauki haƙƙin wani ya cancanta, wato shi sai na Aliyu, sai kai ta zuwa ga menene?
Zuwa Abubakar.
Zuwa ga Abubakar radiyallahu anhu. Da haka saboda haka ya sun kafirta sabai. To fa banau ala zalika, sai suka gina akan wannan aqidar tasu ta cewa tana sabai tsinannu ne a wajen su, sun cire haƙƙin mai haƙƙi, shine sai na Aliyu na kalifanci, sun ba wa sayyidina Abubakar.
Abubakar.
Da haka to raddul ahadisa kullaha, da haka duk hadisi suka sai la'annahum indahum bi za'mihim min riwayati qaumin kufarin, cewa duk hadisi ai kafirai ne suka rawaito, su ne sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan shine garadin su. Da haka duk abin da zo tun da wajen kafirai ya zo, mutanen manza marasa a addini a amana wajen su, da haka ba buƙatar karɓar hadisan su. So shine Imamu Suyuti yake faɗin wata magana, ya ce wal ajabu min haula, ya ce abin da baka mamaki da su waɗannan mutane da suke inkari, suka zagi sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce ba mutanen kirki ba ne, da haka abin da suka rawaito ma duk ba za su karɓa ba. Yace dallalu sahabata, sun batar da sahabbai, suka ce duk batace ne, batatu ne, radiyallahu anhu, ko, wa raddul ahadisa, da haka duk hadisan da sahabbai suka rawaito suka inkarin su, suka ce li'annaha min riwayatihim, domin duk sahabbai su suka rawaito hadisin nan, wa zalika yalzamuhum, sai Qur'ani sai su ya ce to in ko haka ne, tunda sahabbai ne suka rawaito ko mutanen banza ne a wajen su sha suka mayar, to ya ce yalzamuhum, wannan yana wajabta akan su fil Qur'ani aidan, sai wa Qur'ani ma haka.
Haka ne tabbas.
Yawwa, sai Qur'ani. Saboda me yasa ya ce li'anna sahabata radiyallahu anhum, domin sahabbai allazina rawaw lana alhadisa, ko, wanda su ne suka rawaito wani hadisi, humul lazina rawaw lana alqur'ana, Sune wanda suka rawaito wani menene?
Su ne. Alqur'ani.
Qur'ani. Fa in qabiluhu, da haka in sun karɓi Qur'ani, ko, to lazimahum qabulul ahadis, da haka dole su karɓi hadisi. Izin naqilu wahid, Domin duk wanda ya nakalto menene?
Wahid.
Mutum ɗaya ne.
Mutum ɗaya ne haka.
Sahabbai su ɗin nan su suka nakalto alqur'ani, ko? Haka su suka nakalto sunna. Shine ya musu yake to abun mamaki, su da suka zagi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka kafirta su, Suka watsar, suka gina akan wannan bid'ar ta kafir da sahabbai, suka watsar da ruwayoyi. To hai su watsar da Alqur'ani ma.
Haka ne.
Domin Alqur'ani ma sahabban nan su suka menene? Su suka nakalto mana ko?
Na'am.
Na'am.
Akan kalla, lura da lokaci.
Na'am, to bari
To ko malam ya dan yi kawo wasu abubuwa ne.
To bari dan rage wasu.
A'a. Minti
Ba karatun kai ba, an yi minti 30.
A'a, to insha Allah bari to bari dan ƙoƙari in dan isadun su gaba ɗaya ko. To lokacin da wa'annan zandaka din suka shigo da su da mutanen da Badiniya da mutanen Shi'a wanda suka shigo da masu kasdun su rusa musulunci. To suka fara kawo shubuhi wa awam a wannan lokacin.
Su waye awam?
Wato mutanen gari haka wanda ba su da ilimi, gama gari. Sai su fara musu wata shubuha, suna ya fara cewa ana tattauna matsala, sai su fara cewa ai kafana kitabullahi, littafin Allah ya ishe mu. Suka fara jefa wannan shubuhan. Suka ce ma ga Allah mana faɗa Qur'ani, ma farratna fil kitabi min shay, cewa ban bar komai ba a cikin Alqur'ani. Suka fara yaɗa wannan shubuhar saboda su gina akai samu su menene, su yi inkarin sunonin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Har suka zo suka kirkiro wani hadisi na ƙarya. Wasu a hadisin yana cewa wai ma ja'akum ko anni, duk abin da ya zo daga wajena, min hadisi, na hadisi ko, fa a'riduhu alal Qur'ani, ko ku fitar da shi zuwa Qur'ani, Malam Ali. Wai ko fa in wajadtum lahu aslan, mun ka same shi yana da asali a cikin Qur'ani ko, to fa khuzu bihi, to ku riko da shi. Wa illa, in kuma ba da asali a Qur'ani, to farduhu, to ku watsar da shi kawai.
Wannan hadisin ƙarya 'yan ɗariƙa ma za ta ci su dan suna amfani da
Suna amfani da shi. To Yahya ibn Ma'in, ɗaya daga cikin a'immatu jarh wa ta'dil, Yawa, yake cewa wannan hadisin hadisi ne wanda yake na ƙarya.
Imamul Jarhi wa Ta'dil.
Wada ahu zandaka.
To.
Wannan ba shi ba, sai Imam Sakawi, Ibn Battal, duka malaman hadisi sun tabbatar cewa wannan hadisi ne wanda yake hadisi ne maudu'i, Ƙarya ne, zandiƙai suka ƙirƙira domin su ɓata sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na ƙarya.
Wannan shine. To saboda haka, to daga nan tafiyar ta taso. Tafiya ta yi tafiya har aka zo masu inkarin sunna, kamar yadda akwai wata magana ta Ibn Hazm a taƙaice, yake cewa da aka takura su duka a immatu salaf, haka suka yi ta fama, a immatul arba'a ɗin nan sun riske waɗannan abubuwan masu inkarin wani abu na sunna ko tawilin su, suka yi ta fama da su, suka murƙushe su. Aka waye gari ba su da sauti. Ba haka tafiyar Allah ya zarfi ta ci gaba da watsewa ko, sai har da tafiya ta yi tafiya, abin ya zo a baya nan ba a sa ba a jama'ar ta zama, wato a samu wasu jama'a a dunkule da suke da wannan fikira suke yaɗa ta, sai zama abu mai wahala. Kamar da shi ma Imam Sudi ya tabbatar da wannan, cewa aka sharrada su, wato kamar aka watsa su, Suka zama ba su da wani abu da suka kama, sai zama akwai masu aƙidar amma a ɓoye, suka yi magana akan ta lokaci lokaci.
Watsa su.
To abin da zai ba da mamaki shine to yaushe aƙidar ta dawo?
Eh, ta dawo.
Ta dawo musamman a wannan lokaci namu. In ka ɗauko shekara 150, 200, 150 baya zuwa yanzu ko, wanda kuma akwai rumuz wanda su ne suke riƙe da wannan menene tafiyar. Akwai Abul A'la Al-Maududi, ɗaya daga cikin malamai. Malamai dan mutumin ƙasar Indiya ne wanda ya rasu 1979. Yake cewa asali lokacin da musta'amiruna, Masu mulkin mallaka suka samu daman cin garurukan musulmi, suka samu dama suka ci garurukan musulmi, to a wannan lokacin ne suka samu dama suka buɗawa su waɗannan mutane batattu cewa duk wani batacce, duk wani mulhidi, duk wani zindiki yanzu yana da dama shi ma Eh, ya zo shi ma baza aƙidarsa, yana da yanci.
Mulkin mallaka. Ya zo.
To wannan dama da tura mulkin mallaka da suka zo su ɓata musulunci, suka samu dama suka ci garin musulunci, suka ƙwace madafun iko, to suka buɗa wasu waɗannan zindiƙan, sai zama wato masu irin wannan aƙidar wanda da a koyi la'alla suna magana ta inkarin wani ɓangare na hadisi ko inkarin sa ko duka ma, sai suka samu dama. To kuma ka san dama ita biɗa ai ba ta da dabi.
Babu dabi ɗaya.
Yawwa, in wannan yayi A B, to wani yazo ya yi C da D da E ya wuce.
Sai ya ƙara.
A to ba kai ba kai biya mana.
Ba kai biya.
Ba adad.
Ba adad.
Ba a zamanu, ba al-makanu, ba al-hay'a.
Ba.
To ko zai yi ta yadda ya ga dama, ko zai duba abin da yake so ko zai shigo da shi. To saboda haka wannan ya ba da dama duka masu inkarin sunna suka samu dama farko, musamman ɓangaren Indiya da ɓangaren Misra, duk kusan a wannan ɓangaren aka tara su.
Akwai su a wajen.
Akwai su a wajen. Za mu ɗaya abubuwan kaɗan daga cikin rumus ɗin da suke ɓangaren can, saboda la'alla tambihi ga wanda zai mai leƙe-leƙe, mutum zai iya karo da wasu rubuce-rubucen su ko to ya san matsayin su. Akwai wanda ake kira Said Ahmad Khan, wanda kusan shine jagaba. Shi wannan Ahmad Khan ɗin mutumin Indiya ne, wanda ya rasu 1897.
Kaga shekaru kusan 128 yayin da mutuwarsa. So wannan kusan shi Ahmad Khan ɗin shine wanda ya fara a wannan ƙarni na baya-baya, shine kusan jagoran wannan fitinar. Domin bayan ya kora hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ɗauko Qur'ani shi zai tafsiri.
Yanda masussuka ke.
Eh, da Musa yake, masussuka yake. To da ya ɗauko Qur'ani su zo da wasu abubuwa.
Mai gidan su masussuka ke.
Eh, a cikin Qur'ani sai abin da ake kira akwai a tafsiri bir ra'ayi ko?
Eh, akwai.
Malamai suna kan suka shi bi Malam Ali ko? Akwai ar-ra'il mahmud, akwai kuma ar-ra'il mazmum. To shi ar-ra'il mazmum din ya ɗauka. Ya zo dinga tafsirin ayoyin Qur'ani da sauransu da gatari da fahimtar su da ra'ayoyin su, zo da wasu ara abun mamaki. Yanzu a wajen su kamar misali ya zo al-mala'ika, sai ce wata kuwa ce kawai ɗabi'iya, shine ake yi da mala'ika. Eh, in ya zo kan ash-shaytan sai ce ash-shahawat ne kawai.
Ash-shahawat.
Kalmar shaytan a Qur'ani shahawat ne.
To ina ya samu wannan?
To ina shine da ka gan za a zo a tattauna wala Aliyu a da tambaye Ya masu tsiye, ina ya samu?
shi. Sai a mai tsiye. Wallahi
Sai ka wata aya da ta zo da
Eh, da ta zo da wannan islali ko a lugha ko a wani abu.
A lugha ko.
Eh, la'alla wato
ne suka yi suka abin nan sai.
Haka ne. Shi ne ai Sai zallan Qur'ani.
Kuma zallan Qur'ani.
Yawwa.
Tunda misali shi bai da lugha ba, bai da komai ba, kai annabi bai ce komai ba, Qur'ani ya bayar tafi. So kaga dalili haka ne, Qur'ani za a kama shi. Yanzu zai kama mana a Qur'ani ina ne wata aya Allah ta'ala ya kira shaytan Iblis, ya ce ma'anansa shahawat ne. Kaga shi ba mu a Qur'ani ko? So ya zo da wannan aqidar a nan abin da shafi ƙasar ɓangaren India da Pakistan kenan. Da aka yi gina ta ɗalibansa, akwai wani ake suna Jazzak Ali. Mala Aliyu, kaji wani kamar ɗanka haka. Eh, me a babansa ne Ali. Amma nan bai ba kai ba ne, ba kai ba ne, Malam Aliyu.
Shi wannan namu da sunna ne.
Ko shi wannan Jazzak din ya mutu 1895 shi kuma. Ko to shi ma haka ya zo ya kafa, ya kama cewa yayi malaman hadisi suna da auham. Eh, ya bi hadisi ya ga akwai auham a ciki, akwai wasu abubuwa wanda abubuwa Yadda yake duk a nan yake ɗebo abubuwan ai.
Yadda Abdul Jabbar yayi. Eh, a nan Abdul Jabbar yake Shugaban 'yan kogo.
Da haka kar ka ɗauka wani abu wani bincike duk a cikin littafan waɗannan mutanen ne. Yan kogo. To dai dai fara sukan hadisai cewa akwai auham a cikin su, akwai kamar wasu abubuwa na tanaqud da wasu abubuwa irin waɗanda haka kawai a zubar da su. Shi ma ya zo gina ya ci gaba. Aka zo aka samu wani Ubaidillahi Chaklalawi, wani gari ne can Pakistan, nisba ne zuwa gare shi. Shi wanda shi ma ya rasu 1914. Shi ma ya zo ya fara fitina. Shi wani abu da Allah ya jarabce shi ne, asalin shi malamin mutum ne mai son hadisi. Ya fara koyon ilimin hadisi a wajen malamai har ya ci gaba da da'awa, ana son sa haka, yana tattaunawa da wanda suke inkarin hadisi a lokacin. So amma wani ikon Allah da yake baya da rabo, da ya shiga a mushkil asar ko mushkil hadis, ka san ana yake samun dama duk a nan sai bata.
Ba
Wayan wato nau'i ne a cikin babin ilimin hadisi ko nau'i ne na hadisan da wanda a zahirin su kaman akwai Ta'arud da wasu hadisi ko da wata aya.
suna cin karo.
Da mu dama Ibn Qayyim ya warware mana wannan ko ya ce din da kaga kai kaga wani wahamin ta'arud, to abubuwa uku ne: ko zama akwai an-nasikh wal mansukh ne, ko kuma ya zama a ɗaya dama bai inganta ba, ko kuma ya zama kai dama baka fahimta ba. Muhammad ibn Khuzaima, ibn Muhammad ibn Ishaq ibn Khuzaima rahimahullahu ta'ala ko, wanda rasu 311 in ba manta ba, yakan cewa ya ku jama'a ma, idan akwai wanda yake ganin akwai wasu nasosi guda biyu na hadisi da suke karo a shari'a da juna, to ya zo ni zan haɗa masa su.
na hadisi
Allah Aliyu shi yakan ce zo ni zan warware masa. So da ya shigo babu mushkilat, ya samu iskali da wasu hadisi, ya gagara fahimtar ma'anansu, madadin ya koma zuwa ga malama su warware masa, shikenan daga nan kuma sai ya fara inkari.
malama
Sai fara inkarin hadisan shi ma. Daga nan sai ta hubata ya shiga layin waɗancan. Aka zo aka samu wani Ahmaduddin Kaja, wani mutumin Indiya ne shi ma, mutumin a Amritsar, wani state ne a India, Wanda ya rasu 1936 yawa.
India dai.
To shi ma ya zo biyo har ya zo ya kafa wata ƙungiya ma ta Qur'ani zalla, wai sunanta Al'ummatul Islamiyya, da ya yi ta amfani wajen watsa wannan fikirar ta shirme ta Qur'ani zalla. Eh, aka zo aka samu wani Gulam Ahmad shi ma, wanda a 1985 ma ya mutu, shi bai daɗe mutuwa ba. Shi ma zo bayan sa ya ci gaba da yaɗa waɗannan. To waɗannan kusan a ɓangaren Indiya su suka shahara. To sai ɓangaren Misra su ma akwai wanda sun shahara da nan fitinan. Akwai a jagaban su a ɓangaren Misra shine Muhammad Abdu. Wannan Muhammad Abdu hudin ya rasu 1905, ya taɓa zama fa Sheikhul Azhar.
Shi ɗin?
Eh, ya taɓa zama Mutul Amma na Misra. Amma zo shiga cikin wannan aƙidar, ya fara inkarin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar hankali. Ya fara cewa a'a, wannan hadisin dole ya zama mutawatiri, kuma kar ka ɗauka tawatur fa ala tariqil muhaddithin.
Ko ala tariqil usuliyin, ala tariqil usulila aqalan kawai.
Aqlan.
Da hankalinsa abin da ya shar'anta wa kansa ya gani shine tawatiri, to a wajensa shine mutawatir. Da haka da ya fara wannan maganar, wannan tawatur ne, wannan ahad, ta nan ya shiga, shi kuma ya samu nasa zallar. Da haka ya shiga cigaba da menene, inkarin sunna. Shi ma aka zo aka samu wani likita, at-tabib ne, Muhammad Tawfiq, shi ma da nasu iya yin, wanda shi a 1920 ya mutu.
Man takallama fi ghairi fanni
atabil ajaib, atabil ajaib. Da haka shi wannan likita
To, wannan hadisi.
Muhammad Tawfiq, wanda a 1920 ya rasu, shi ma yana da rubuce-rubuce a Mujallatul Manar, wanda ya da yana rubuce-rubuce a kai. To shi ma zo ya shiga cikin wannan fikirar, ya zo da abin da suke faɗa tajdidu fiqhil islami, wai za a yi tajdidin musulunci.
fiqhin
Dai haka ya shiga cikin wannan, ya fara cewa kawai yanzu abin da adan kafa hujja da shi shine alkitabu wal qiyas. Kaji fa.
An gudu ba a tsira ba.
To Shi ne a Qur'ani bai na yi tsawon qiyasi na ne aya ta ce ayi qiyasi, shi ma kai tsaye kaga abin da tambaye shi ko nan aka ce hujja shi ita ce alkitabu wal qiyas.
Shi ne.
Wannan ka'idar ina ya samu ta? To kaga shi ma zo shigar da wannan ciki. Da haka shi ma yayi ta rubuce rubuce da zagaye zagaye, yayi ta barna. To aka zo aka samu shi kansa Mujallatul Manar din, Muhammad Rashid Rida, rahimahullahu ta'ala, wanda ya rasu a 1935 ya rasu. To shi ma ya ɗauki wannan fikirar, ya fara yaɗa ta ta inkarin sunna, amma ba ta sarihi shi suka ce ba. Amma wa wani irin usulubi ya zo da shi ko wai shine yana wai akwai alfarqu bayna sunnati wal hadis. Da wannan usulubin ya zo ya ce wai sunna mutawatira ita da ya aiki da ita, amma ba hadisi ba. Kaji wani wata falsafa. To da haka shi ma ya shiga cikin inkari ta hujjiyar sunna. To amma alhamdulillah, Allah abun godiya, akwai Dr.
Ya dawo.
Mustapha Saba'i, wanda ya littafin as-sunnatu wa makanatu fi tashri' ko, ya ce shi ya yi mushafaha da shi, ya tabbatar cewa ya dawo.
Alhamdulillah.
Kafin ya bar duniya.
Allah ya sa masu suka ya dawo.
Amin. Ya dawo kafin ya bar duniya.
A mai ritaya.
Har ma Amar shine ya ci gaba da yada, ya ci gaba ta ahlul hadisi ko salafiya, ci gaba da yada, cewa su yada hadisi. Yace yayi magana da shi baki da baki, ya tabbatar da haka. Har wannan zindiƙin na zamani, Ahmad Mansur Subhi, Ahmad Subhi Mansur ko, wanda shine kamar jagoranta a yanzu, har ma yana masa kamar misali gatsi haka din a magana, yakan cewa wai shi Muhammad Rashid Rida ya kana mabadi ahu, ko ya yaudari mabadi ɗinsa. Asalinsa ɗan gida ne, ɗan inkarin sunna ne, amma sai ya zo meye ne, ya fice ya koma layin salafiyanci. To shi Allah ya taimake shi ya bari. To a gurguje, na kusan ƙarasa malam ɗan kaɗan.
To shi
A gurguje, afwan. To sai akwai Ahmad Aminu, shi ma wanda ya mutu 1954, shi ma haka ya zo ya dinga mai littafi, mai jarida, yana da wani littafi Fajrul Islam.
Eh, na san littafin.
To shi ma haka ya ci gaba da yi. Haka akwai Mahmud Abu Rayya.
Abu Rayya.
Eh, shi ma wanda ya mutu 1970 ko.
Cikin littattafansa Abdul Jabbar ya je dinga Wallahi.
A ne ya ce dinga ibuwa. Musamman littafin Addu'a.
Wallahi.
Eh, Addu'a al Sunna, wannan littafin nasa musamman shine littafin kusan da suke ta ɗebo waɗannan shubuhohin a ciki, ta cewa wai ya bi hanyar ahlul hadisi, sai ya fahimci wani abu, ya fahimci duka abin da ake inganta na hadisi wai akan yaro wat din kawai ake magana, ake inganta su, amma akwai abubuwa na tarihi wanda suke kaman tuhumat ne, wanda ba su inganta ba, wanda kaman auham ne kawai na malamai suka shigar da shi. Da aka yi sa wa mutane tashtiki akan abin shafa hadisi ko. To sai kusan na ƙarshen su a gurguje, tunda babu lokaci, shine wannan Ahmad Subhi Mansur, wanda kusan shi yake da ya fi shahara yanzu. Wani mutum ne wanda aka haife shi 1949, dan ƙasar Misra ne. A Misra ya karatu, a nan Azhar ya karanta tarihul Islam, a tarihul hadara. Kaga ya hayaniya kawai karanta.
A ƙwarai kuwa.
To shi ma zo shigo cikin harka.
At-tarihu wal hadara.
Eh, wala hadara. To ya zo ya shigo ciki.
Bai karatu ba.
Bai karatu ba, yayi karatu har musawan PhD ya karanta a wannan hayaniyar. Da haka sai aka waye gari ya zo suka buɗe wani markazi a Misra, wai markaz Ibn Khaldun. A nan suke taruwa su da masu inkarin sunna, suke taruwa suke tsiyatukun su. Azhar suka gane shi a wajen 80s hakan nan. Suka gane tsiyarsa, suka kira shi, aka yi abubuwa, aka kore shi daga jami'atul Azhar. Jami'ul Azhar. Idan sun ce kish a wani ƙasar ɗinsa ko ya cewa ba a cewa jami'a, to ce anna suka ya Azharu, ai jami'u ne. Ya ce amma turawa suka ce jami'atul Azhar, ya ce anna suka ya Azharu. Kish al-Musagafi ko? Eh, namiji. Yawa. Da haka suka kore shi, aka kore shi, aka rufe wannan markazin gwamnatin Misra, har aka waye gari a wajen 2004 ya kama shi ma aka sa shi a gidan yari. Da ya samu ya fito, maza maza ya gudu America.
Na gudu.
To yanzu ne can ya je gina wai markazul alami lil Qur'anil Karim. To a nan yanzu yake nan Shine kusan jagoransu a wannan zamanin. Duk masu ɗebo shubuhohi yana daga littattafansa da suke amfani da su, su wayannan yan aƙidar Qur'ani zalla suke ɗebo shubuhohi da suke halakar da al'umma ciki.
Su Yaya dan Masussuka da Usman Dan Gungu.
Duk shine shugaban su.
Usman Dan Gungu.
Can suke haɗuwa suke mu'tamarat ɗinsu a irin su America da sauran ƙasashe.
taro.
An ba su menene? An ba su asalin dama ko da abin da suke so. To a taƙaice dai wannan shek an samu wani lokaci a ƙara. Ina ganin zan tsaya a nan, na ja lokaci. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.
Masu To mun saurari wannan doguwar shimfiɗa mai cike da karatu, darasi mai mahimmanci daga bakin malaminmu a Sheikh Isa Muhammad Musa, wanda insha Allah za mu dawo, amma yanzu bari mu je wajen malaminmu a Sheikh Aliyu Abdullahi Adam mu ji wasu daga cikin shubuhohin da mutanen nan suke yaɗawa cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, akarmakallah, ayi muqaddima sai a tattauna da mu ji wasu shubuhohin da mutanen nan suke yaɗawa masu cewa su ‘yan Alƙur'ani zalla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. Dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga sarki Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya zaɓe mu ya kawo mu wannan rana, ranar Alhamis, daren Juma'a, 15 ga watan Jumadal Ula, hijira Annabi sallallahu alaihi shekara 1447, wanda yake daidai da 6 ga watan 11, miladiyya shekara 2025. Salatayya da amincin Allah su tabbata ga fiyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi da iyalansa da ma sahabbansa baki ɗaya.
Amin.
A daidai wannan lokaci, bayan godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala a karo na biyu, ina cewa maraba da shi babban malaminmu Malam Isa, da kuma shi ma asalin babban jigon malaminmu Sheikh Malam
Akaramakallah.
Zuhudi, Malam Sufyan. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Irin wannan ƙoƙari ƙoƙari ne da ake yi ko kuke yi ba dare ba rana, duk saboda wai al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama su kasance cikin wayewa daga barin barna na wata kwangila da wasu mutane suka ɗauko na ƙoƙarin hallaka al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da abin da suka fi yarda da shi, shine Qur'ani. Domin ana so a yaƙe ka, akan duba abin da ka fi yarda da shi ne sai a biyo maka. To waɗannan mutane suka ɗauko wannan kwangila, suka zo kuma ma iya cewa a zahiri sun ɗan fara kamar alamun cin nasara. Alamun cin nasararsu ba wai ɓadda mutane ba, a'a, sai dai har yanzu mahukunta wanda iyayensu ko magabatansu suka sha azaba Maitatsine, aka karkashe su, aka maida matansu armaloli, me ake ce musu, zaurawa, aka maida 'ya'yansu Suka koma marayu.
Marayu.
Wai sai gashi har yanzu sun manta da wancan tarihin baya, wanda gwara ma na Maitatsine akan waɗannan mutanen, don waɗannan ya fi hatsari. To nasaransu kenan da har yanzu hukuma bata fahimci illan waɗannan mutane ba. Illan waɗannan mutane ta fi illan Boko Haram. Illan waɗannan mutane ta fi illan waɗannan 'yan banditiri da kake kallo. Saboda Boko Haram su suna yi ne bisa ga ijtihadinsu, wanda kuma kuskure ne. Kuma rayuwarka kawai za su raba ka da ita a duniya, amma ba su isa su raba ka da lahirarka ba. 'Yan banditiri kuɗin ka kawai za su karɓa su raba ka da rayuwarka a duniya, amma ba su isa su raba ka da imaninka ba. Amma waɗannan mutanen za su raba ka ne da aljannan Allah, kamar yadda Iblis ya so ya raba Annabi Adam da Hawwa'u da aljannan Allah. Kaga nasu ya fi illa.
Ya fi.
To a kullum wanda yake so ya ɓadda mutane yakan fake a bayan shubuha ne.
Ƙwarai.
Saboda abin da yake muhkami ba hali ka ɓadda mutum a kai. Allah ya gaya mana, huwa allazi anzala alaykal kitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi. Allah ya ce wa ukharu mutashabihat. Shine wanda ya saukar maka da littafi. A cikin littafin da ya saukar maka nan akwai wasu ayoyi wanda su ne uwan littafi, wanda suke ma'anansu a fili suke.
Amma sauran kuma suna da kamanceceniya ta ɓangaren fassara, ta ɓangaren ma'ana, ta ɓangaren hukunci da wasu. Kaga kenan abin bai fito maka fili ba. To sai Allah ya gaya mana, fa ammal ladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu. Wanda kuma a zukatansu akwai karkata, sai su ringa bin abin da waɗannan ayoyi suke kunshe da shi na ɗaukan wasu ma'anoni wanda suke kama da juna. Me yasa? Ibtigha'a me?
Fitnati.
Saboda neman fitina. To waɗannan mutanen fitinannu ne, neman fitina suke yi, kuma daga jin maganar su kai ka san waɗannan mutanen neman fitina suke yi.
Ƙwarai.
Suna neman fitina ne da Allah subhanahu wata'ala. Shi da ya ce ya saukar da littafin kuma ya ce a yi bayanin littafin. Allah shi ya ce ya saukar, ya ce kuma ka yi bayanin, ba cewa yi ka karanta kawai ba, ya ce bayan ce ka kai musu bayani, kamar yadda shi ɗan masuka yake bayani saboda a fahimta. Bayani yake yi saboda a fahimta, a fahimci aƙidarsa, zai zo har ya ringa ba buga misalai, duk misalai ai ƙarƙashin bayani. To shi ɗan masussuka an ba shi dama ya bayani hala a ayan Alƙur'ani, amma shi annabi ne a ba shi dama ba. To wannan abin sai zamanto suna so su samar da fitina, su yi faɗa da Allah da ya saukar da ayan da ya ce a yi bayani. Suna yawa su yi faɗa da annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama da ya ce duk abin da zai fito a bakin nan gaskiya ne, a rubuta shi. Suna so su faɗa da sahabban annabi sallama wanda su suka nakalto wannan abu, suka ce sun jiyo daga annabi. To waɗannan shubuha su suke yi ma mutane illa. A kawai a fiska in ka kalle su kai ka san babu Allah a tare da su.
Babu.
Amma waɗannan shubuhohi, kamar yadda shaiɗan ya jefa shubuha ma annabi Adam, cewa ai ba komai Allah hana ku cin itaciyar nan ba sai dan kada ku kasance kamar mala'iku ko kuma ku dawo a cikin aljanna, illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin. Kaga ai shubuha ya jefa musu, kuma ya ƙara musu lima wa qasama huma. Ka gani kenan haka waɗannan mutanen suke yi. To a gurguje, lallai akwai shubuhohi da waɗannan mutane wanda suke kiran kansu da cewa Ƙur'ani zalla suke zuwa wa mutane al'ummar sallama da su. Amma za mu yi abin a gurguje saboda ni na ɓata lokaci, a yi haƙuri. Eh, an sa abin za 8:30 daidai, ban shigo nan ba ma sai ƙarfe 9 da wani abu. Kuma shi malamin na mai ya fara sai ya ce a sai an abin nan. Muna ba da uzuri. Shubuha ta farko, za mu yi abin a taƙaice, shine maganar su suke cewa innal qur'ana kafin fi bayani qadaya ad-din wa ahkam shari'a, cewa ai Qur'ani ya wadatar ta wajen bayani na wasu matsaloli na addini kuma hukunce-hukuncen shari'a. Suka ce duk abin da kake nema matsalar addini ko hukuncin shari'a, wai akwai shi a Qur'ani. Da haka Qur'ani ya wadatar da mu. Wa innal qur'ana qad ishtamala ala ad-din kullihi. Suka ce ai Qur'anin nan ya ƙunshi addini gabaki ɗaya ne, gabaki ɗaya ya kunsa. Wa innahu yahtawi jami' al-ahkam at-tashri'iyyati bi tafsilatiha. Suka ce ai ya ƙunshi dukkanin hukunce-hukuncen shari'a da ma rarrabe-rarrabe hukunce-hukuncen shari'a, ɓangarorinsa, rassansa. Ma taraka shay'an wala farata fi shay, bai bar komai bai kuma rage komai ba. ولهذا كان القرآن كافيا. Suka ce saboda haka ne Qur'ani ya zamanto wadatacce. Fas sunnatu la hajata ilaiha, haka babu buƙatar sunna. Qad istadallu li shubhatihim hadhihi bi qawlihi ta'ala. To shubuhan kenan sai suka kawo dalili ma na faɗin wannan magana, wai kuma a cikin Qur'ani, inda Allah ya cewa ma faratna fil kitabi Min shay, ba abin da muka rage a cikin wannan littafi komin kashinsa.
min shay.
Allah ce ya zo da komai. Da ma faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ma kana hadithan yuftara walakin tasdiq alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Allah yake cewa Qur'an nan bai kasance wani zance ne da aka kirkiro shi ba, ƙarya ba ne Qur'ani, sai dai littafi ne da ya zo don ya gaskata abin da yake gaba da shi, na littattafai irin su At-Taura, Injila, Sufi Ibrahima, Zabura da sauransu. Allah ya ce ya zo ne Qur'ani don ya gaskata waɗannan littattafa. Sa'an nan kuma bayan gaskatawa ya zamto shari'a kuma da kuma rahama ga dukkan mumini. Qur'ani shari'a ne kuma rahama ne ga dukkan mumini. To kaga wannan aya wai suka ce ai to sai ka rasa ma me ma za su kama cikin ayar.
Gaskiya ne.
To waɗannan ayoyi su ne wai dalilansu wanda suke ganin cewa a karon farko Qur'ani ya zo ya ƙunshi komai. Suka sake kafa hujja da abin da Allah siffanta Al-Qur'ani da shi na cewa shi abu littafi ne wanda yake bayyane, ya zo da saƙonni kuma a bayyane, inda Allah subhanahu wataala ke cewa in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Ai ba wani abu ba ne shi Qur'ani face abun ambato ne kuma abun karanta ne wanda yake a fili, bai buƙatan wani sharhi. Kaga inda sun yi imani da wannan ayar kafin ma mu shiga wajen martani, da kawai ya zo kawai karanta, in ya karanta ba fassara, sai karanta sai tashi tafi tunda mubin.
Gaskiya ne.
Amma sai ya zo sai ce kuma zai fassara, a ina ka samu fassarar? To yanzu shi yana nan ake sauke Qur'anin, ko kuma Qur'anin da Hausa aka saukar kuma a lokaci guda da Larabci? Da yana nan aka saukar da Hausa da Larabci, ce a'a, ai abin da yake karanta nan ma shi ma wahayin ne daga Allah a wannan Hausar. Eh, amma in ya ce zai fassara, to shi a ina ya je koyo? Inda ya koyan nan oke, su ne kaɗai aka ba certificate da lasisi na su fassara Qur'an da Hausa. Amma su sauran malamai tun daga zamanin Sallama, sahabba Annabi sallama har zuwa ƙasa, su ba su dama ba, uwa uba kuma shi annabin kansa ba ba shi dama ya bayani ba. To amsan da za a ba su, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim wa la'allahum yatafakkaruna. Ko Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra, kuma sai muka saukar maka da abun ambato, Qur'ani kenan. Me yasa? Litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, saboda kai bayani wa mutane abin da aka saukar musu. Wa la'allahum yatafakkarun, ko sa kasance cikin masu tuntuntuni su yi tunani game da abin da aka saukar musu. Yau inda kawai karanta musu ne, ba za a ce yi musu bayani ba su san me aka saukar musu ba. Kuma haka ta faru a gurare da yawa, za a zo a karanta ayan sai su nemi ƙarin bayani, sai kuma a musu bayani. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Allah ya su ne wanda suka yi imani ko ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba. Waɗannan suna da aminci a gidan duniya ko kuma a lahira, kuma su ne shiryayyu. Suka ce to ayyuna lam yazlim nafsa, yanzu a cikin waye ne da a samu bai taɓa zaluntar kansa ba? Malai yasa yanzu waye ne bai taɓa zaluntar kansa ba?
Babu.
Mu ci abinci ya wuce geji, mun zama zalunci kanmu. Mu sha ruwa ya wuce kima, mun za ko kuma ki shan ruwan ma ya kamata mu sha, mu ki sha, mun zalunci kanmu. To Annabi sallama sai ya ce musu ai ba irin zaluncin da kuke tunani ba. Sai ya ce a irin zalunci ne wanda ya zo a cikin wasiya na Luqman Hakim ga ɗansa, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ya kai ɗan ɗana, kada ka haɗa Allah da komai, domin haɗa Allah da wani abu babban zalunci ne. To wannan zaluncin kenan. Yanzu wannan bayani ai su sun san wancan ayan suratul Luqman din, sun santa, amma ba su fahimci cewa zalunci wani lokaci ashe in ya zo a matsayin zalunci, wani lokaci yakan zo a matsayin kafirci ba. Annabi sallama sai musu bayani, wannan bayanin suka fahimta. Kuma ko dan musu suka don Allah in ya zo ka ce masa wannan ayan, ka ja masa ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim, dole haka dai fasara cewa shirka babban zalunci ne. To sai ka ɗauko masa wancan ayan kuma ka ce to yanzu yawwa walam yalbisu imanahum bi zulmin, sai ka ce to yanzu fa kenan wanda fa ya cuɗa imaninsa da zalunci, to shi fa baya da aminci, kuma shi ba shiryayye ba ne. Kai dan masu baka taɓa zaluntan kanka ba, in ka taɓa to kai fa ba mumini ba ne, kai ba shiryayye ba ne. Ba haka ba ne?
Haka ne, haka ne.
Dole sai fassara zaluncin wancan ake nufi.
Ƙwarai kuwa.
To ya aka yi fahimci wancan zalunci ake nufi? Maganan annabi, bayanin kenan.
Bayanin da Allah ya ce.
Bayanin da ya ce yin ne shine yi.
Ƙwarai.
Sa'annan Ibn al-Munzir, Allah ta'ala ya masa rahama.
Amin.
Yake cewa wannan aya da suke ɗauko ta, ya wannan magana cikin al-Ishraf ala mazahib ulama, yake cewa ayan nan da Allah ke cewa wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim ɗin nan, ya ce ma'ana shine ai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine al-mufassiru li kitabillahi jalla dhikruhu, shine mai fassara littafin Allah wanda ambatonsa ya ɗaukaka, wal mubayyinu ala Allah ma'ana ma arada, kuma shi zai bayani a matsayin yana wakiltan Allah subhanahu wa ta'ala akan manufan da Allah yake nufi. Yanzu an yayi bayani ga abu, ya gaya ma wannan sahabin ga manufan da Allah yake nufi, wanda inda bai masa bayanin ba, shikenan kawai hankali ya tashi, an shiga matsala, an kowa ba wanda bai zalunci kansa ba. To wannan shubuha ta farko kenan da suke kawowa cewa ai an ce ba abin da Qur'ani bai zo da shi ba. To lallai ba abin da Qur'ani bai zo da shi ba, amma kuma dole sai an yi bayanin abin da Qur'ani ya zo da shi. To bayanin kuma shine hadisin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Shubuha ta biyu a gurguje shine annahyu nabawi an kitabatul hadith. Wai annabi ne ma da karan kansa ya hana a dinga rubuta hadisi. Suna kawo ne. Suna kawo. Suna kawowa. Yastanidu munkiru sunnati annabawiyyati ila alhadith alladhi warada fi an-nahy an kitabati alhadith an-nabawi. Suna jingina zuwa ga wannan hadisi na Annabi sallama wanda ya zo yake nuna hani daga barin rubuta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama wa jam'ihi wa tadwinihi, da tattara shi da rubuce shi. Hadisin da Imam Muslim ya fitar, hadisin Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda.
Amin.
Yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama qala, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce, la taktubu anni, kada fa ku rubuta daga gare ni. Wa man kataba anni ghayra al-Qur'an, duk wanda ya rubuta wani abu ba ayan Qur'ani ba, falyamhuhu, to ya share shi. Kuma riwaya ta Imam Muslim. To dan masu kan je zauna dole sai ya ja wannan hadisi saboda ya rudar da mutane.
Ya yi da hadisi kenan.
Haka suke cewa inna sunnata law kanat min usulid dini, da a ce sunnan nan na daga cikin tushen addini, kamar yadda Malam Isa da zai faɗa mana masadar tashri' arba'a, wanda su ne na asali. Suka ce to la amara annabi sallallahu alaihi wasallam bi kitabatiha wa jam'iha fi suhufin kama kana yasna'u ma'a alquran. Da annabi sallama yayi umarni wai a rubuta hadisan, a tattara hadisan, a sa shi a littafi takaddu kamar yadda yayi umarni a rubuta alqur'ani. Wannan an shubuha ce.
Shubuha ce.
To in kana so ka nike wannan shubuha a hankali, tunda ba ya ce bai da hadisi ba, to amma me yasa ya kawo hadisin kenan? Wannan ai hadisin ya yarda da shi kenan. Ba haka ba ne?
Haka ne.
Yau da aya ya kamata ya kawo a nan gurin. Bai kamata ya ce hadisi ya ban. To in ko ya kawo hujja da hadisi, to kenan fa zai fa dole fa zai karɓi kuma wani hadisin da zai zo don ya masa bayanin wannan hadisin.
Ƙwarai. Yes, sir.
In dai dan masu suka ba an sussuke shi ba ne. Yawwa. To hadisai sun zo na daban da suke izini kuma da rubuta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da tattaro hadisin da taskance su. Za mu fara da hadisin da ya zo a Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda.
Amin.
Yake cewa lamma fataha Allahu ala rasulihi sallallahu alaihi wasallam makkata, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da dama wa annabinsa ya buɗe ma annabi Makka, qama fi nasi fa hamidallah wa athna alai. Annabi sallama sai tashi cikin mutane ya gode wa Allah, ya yabi Allah da abin da ya cancanci a yabe shi da shi. Thumma qala, sai ya ce, inna Allah habasa an makkata alfila, lalle Allah ya tsare Makka daga barin cutarwar masu giwa. Wa sallata alaiha rasulahu wal mu'minin, amma kuma ya ba da dama ma manzansa da kuma mu'mini suka shigo gashi suka buɗe ta. Kaga ga can giwa da ƙarfinsu da yawansu, amma ba su iya shiga ba, amma kuma annabinsa da mu'minai Allah ya ba su dama. Iko na Allah. Fa innaha la tahillu li ahadin kana qabli, wanda shiga maka a buɗe bai halatta ga wani ba wanda ya zo gabani na ba. Ba a samu wanda ya zo ya ci Makka da yaƙi ko ya buɗe maka ba gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wa innaha uhillat li sa'atan min nahar, amma ni an halatta mu ita na wani ɗan lokaci a cikin yini. Wa innaha la tahillu li ahadin ba'di, bayana kuma ba wanda kuma zai sake cimma Makka ya ce wai zai yi abin nan, sai dai wannan rusa ɗakin Ka'aba wani abu ne daban. Fala yunaffaru saiduha, idan kaga abun farauta ba za ka kora shi da sunan kamawa ko farauce shi ba. Wala yuqtala shawkuha, sa'annan ba za a tsinke ko cizge ko sare kayansa ba na harami. Wala tahillu saqitatuha illa limunshidin, bai halatta abin tsintuwa a cikin harami sai a ɗauke shi, in ka ganshi dai ka bar shi a wajen, sai dai ga wanda zai cikiya. Wa man qutila lahu qatilun fa huwa bi khairin nazarain, wanda kuma aka shi masa dan uwa to yana da zaɓi biyu, imma an yufda wa imma an yuqida.
Afwan, akwai tambaya ga Suka.
Yawwa. To malai ya ce akwai tambaya ga masu.
Allah madaukin sarki ya ambaci maganar diya a Alƙur'ani. To yanzu duk masussuka zai iya zuwa ya mana bayanin menene diyan.
Ya gaya mana menene diya.
Aya ba.
Da aya.
Eh, amma fa da aya.
Idan mutum ya kashe mutum.
Sai dai banda ciyawan izkhir ya annabi kuma yana dan nabbaha annabi sallallahu alaihi wasallam saboda ya ga yadda ake isti'malin wannan ciyawa. Sai ce to annabi sallama hadda izkhir fa inna naj'aluhu liquburina wa buyutina. Don muna ɗauka muna yi amfani da shi wajen rufe kabari mamatanmu da kuma yin jinkan ɗakin mu. Fa qala sallama illa al-izkhir. Sai annabi sallama ce to banda wannan ciyawa. Wannan ciyawa ne mai ƙanshi mai daɗi. Fa qama Abu Sha, nan take sai wani bawan Allah ke ce masa Abu Sha sai tashi. Rajulun ne min ahli Yaman, ya taho daga ƙasar Yaman. Fa qala, yace uktubu li ya Rasulullah. Annabi sallama ina so a rubuta mini.
Ta.
Eh, a rubuta mini.
Aya Alqur'ani.
Qala Rasulullah sallama, sai Annabi sallama ya ce masa, ya ce musu uktubu li Abi Shah, ku rubuta ma Abi Shah. To shi wanda yake babu wannan labari sai ce, sai ya ga ma, sai tambayi al-Auza'i, yake ce masa menene ma'anar cewa uktubu li Abi Shah, menene za a rubuta ma Abu Sha? Sai ce abinda ake nufi shine hadhihi khutba, wannan khutbar da Annabi sallama yayi ta, allati sami'aha min rasulillahi sallama, wanda ya ji ta daga annabi, kaza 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 duk yayi, bai halatta abu kaza sauransu. Duk wannan bayanai yace shine Abu Sha yace a rubuta masa, kuma Annabi sallama yace a rubuta masa, riwaya ta Imam Bukhari. To wannan rubutun ayan Qur'ani aka rubuta masa ko kuma bayani? In bayani ne to me hadisi?
Su ne wannan.
Kuma suka dai bayani.
Eh. In har ayan Qur'ani kace to ga ayan da aka rubuta masa.
Gaskiya ne.
Eh, a Qur'ani amma muke so kawo ce ga ayan da aka rubuta. In ko ba Qur'ani ba, in har ya yarda wancan hadisi an ce kada a yi rubutu, kuma da hadisi ya kafa hujja, kuma riwaya ta Muslim, to ga hadisi kuma riwaya ta Bukhari.
Shikenan.
Me ya hana shi, me yasa ya yarda da wannan ruwaya?
Me yasa ya yarda da wancan bai yarda da wannan ba? In ya yarda da wancan an ce kada a yi, to me yasa wannan kuma an ce ayi? Gashi ma ba ma shi da kansa yace a rubuta uktubu, a can yace la taktubu anni, nan kuma yace uktubu li Abi Shah. To me za a rubuta masa dan masa suka? Wace aya ce, wace sura ce za a rubuta masa? Abubuwan suna da yawa. Misali daga ciki akwai rubutun da sallama da yayi bayani na abin shafi zakka da diyya da farillai da sunnoni, wanda ya aika ma Amr dan Hazm lokacin da ya tura shi zuwa ga Yaman. Imam Abu Dawud ya fi hadisin da Imam Nasa'i. Sa'an nan kaga Annabi sallama ya rubuta ya tura masa wannan hukunce hukunce. Ai inda Qur'ani ne da ba ya rubuta masa wani abu. Dai ai akwai Qur'anin ai. Da yaje ya ce ka karanta sura kaza. Amma sai ya rubuta masa. In dai har ka ce ba ka ce nan ya rubutu, to gashi nan wannan ka je ka duba. Ya rubuta masa waɗannan hukunce hukuncen. Kai hatta sai Abubakar, Allah ya kara masa yadda. Hatta sai Abubakar ya rubuta ma Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda. Farillai na musulunci da abin da shafi zakka wanda Annabi sallama ya sunnanta lokacin da ya tura shi zuwa ga Bahrain, ya rubuta masa su. Inda Qur'ani ne da dai ce kawai karanta aya kaza ko sura kaza. Haka nan wanda wannan hadisi Hadisin Anas ɗin da shi da bakinsa yake faɗa, yake cewa anna Abubakar radiyallahu anhu lamma istukhlifa ba'athahu ila al-Bahrain, lokacin da aka naɗa shi khalifa ya tura shi zuwa Bahrain, wa kataba lahu hadha al-kitaba, sai ya masa wannan rubutu, wa khatamahu bi khatamin nabi sallama, ya sa mai stamp da zoben annabi. Wa kana naqshul khatami thalathata asqurin, kuma zanen da ke jikin zoben annabi sallama nan layi guda uku ne. Jikin zoben yana da layi layi guda uku. Layin farko Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Muhammadu satrun, layin farko kenan. Wa rasul satrun, shi ma layi na biyu. Wallah shi ma satrun. To bayan sai Abubakar ya rubuta masa, sai masa stamp da wannan, sai ya ce wannan su ne abin da Sallama ya gaya mana na farillai da kaza. In dai na Qur'ani ne baya buƙatar sai a rubuta. Wani da yana rubuta dan masu suka. Sai kuma as-sahifatu sadiqa. Wanda Abdullahi dan Amr dan As ya kasance yake rubutawa daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Imam Ahmad ya kawo abin din cikin ibn ɗinsa, Musnad ɗinsa. Abu Hurairah yake cewa ma min ashabi nabi sallallahu alaihi wasallam, ma min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, sahabban annabi, ahadun ko da ɗaya ne, akthara hadithan anhu minni, wanda ya fi yawan hadisan annabi kamar ni. Babu a cikin sahabbai wanda ya sani wanda ya fi samo hadisan annabi daga annabin kamar shi Abu Hurairah. Sai ya ce, sai ya ƙarin bayani, ya ce illa ma kana min Abdullahi bin Amr, sai dai abin da ya kasance na hannun Abdullahi bin Amr, fa innahu kana yaktubu wala aktubu, domin shi ya kasance duk abin da annabi yake faɗa yana rubutawa, ni ba na rubutawa. Abu Hurairah ne fa da kansa yake faɗa, yake cewa Abdullahi dan Amr yana rubutawa, shi ba ya rubutawa. Yace in akwai wanda ya fi hadisan annabi to sai dai shi, saboda yana rubuta wannan hadisan. To yasa annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana shi ba. Ya kai dan masu suka. An samu irin wannan daga Abi Juhaifa, yake cewa ta rana ya ce masa da Ali na Abi Talib, hal indakum kitab, shin ko littafi a wajen ku? Sai ce a'a, la illa kitabullah, ba wani littafi a wajen mu sai Qur'ani, aw fahamun u'tiyahu rajulun muslimun, ko kuma wata fahimta da Allah yake ba ma wani musulmi, mutum musulmi, fikihu, amma fi hadhihi sahifa, ko kuma abin da ke cikin wannan takarda. Qala, sai ya ce, ni nace masa, fama fi hadhihi sahifa, to menene a cikin wannan takarda? Qala, sai ce al'aqalu, na farko akwai abin da shafi diya, wa fakakul asir, da kuma yanda wanda aka kama shi a wajen yaƙi za a samu ya samu kuɓuta. Sai ya mace kuma wala yuqtalu muslimun bi kafirin, idan musulmi ya kashe kafiri to ba za a kashe musulmin nan saboda kashe kafiri ba. Wannan yana rubuce a ciki, ce bayan Qur'ani sai kuma ga wannan hukunce hukunce, kuma ya tambayi Sayyidina Ali, Sayyidina Ali ya gaya masa haka. Inda ba a rubuta hadisi, ina za su samu wannan? Kuma Imam Muslim shi da Imam Bukhari sun suka fi da shi.
Na'am.
Sai ka je ka ɗauko guda ɗaya wanda ya ce la taktubu, wanda za mu zo mu yi bayani a kai.
Na'am.
Har yanzu ƙari an samu daga Ibrahim At-Taimi, hadisi yake cewa babansa ya bashi labari, yake cewa khatabana Aliyun radiyallahu anhu ala minbarin min ajur. Sai na Ali ya mana huɗuba akan wani minbari da aka yi shi da tubalin block, wa alaihi sayfun fihi sahifatun mu'allaqa. Fa qala, ya ce wallahi ma indana min kitabin yuqra'u illa kitabullah, ya ce ba wani littafi da mu a wajen mu ake karanta shi in ban da Qur'ani, wa ma fi hadhihi sahifa, wa ma fi hadhihi sahifa, da kuma abin da ke cikin wannan takarda. Fa nasharha, sai ya buɗe takardar, fa idza fiha asnanul ibli, sai gashi a cikin takardar an rubuta shekarun raƙuma da in sai sun kai ake cire zakkansu ko ake abin da ake amfani da su ta wajen ba da diya.
Babu shi a Alƙur'ani.
Babu shi, wallahi babu.
Babu. Da na tambayi wani ɗan ƙalaƙato, wai wani na tambayi wanda ya san su, ya suke ba da zakka, tunda dai magana akan zakka ya zo a Alƙur'ani, amma tafsilin Miqdar da zaman da wasu abubuwa sai a sunna. Zai ce wai zakka shine kullun ka fita ka samu ka ba da. Kullun ka samu ka ba da, ce to ran da baka ba da ba baka yi zakka.
A kullum a ina ka faɗa cewa kullum ka fita?
Ayar da kawo.
Ayan da ya kawo cewa kullum in kun fita sai kun ba da zakka. Eh,
Kawo ayar.
Kawo gurin.
kawai a Shikenan.
Kuka zai yi masu suka. Na aka Allah lokaci ya kama mu fa aka
Kuma ya ƙara wa fiha al-madinatu haramun. Na kai minti 30?
Eh, ai ka ƙara.
Ai ban ce komai ba.
Shigoyin da yawa.
Na yi ban ce komai ba. Kai.
To malam, ina ga sai an yi zama na biyu fa.
To shikenan.
Sai an zama na biyu.
Gaskiya ba abin da
Ka karkare dai malam, sai mu dan ƙara wani abu nan sai mu tashi, yanayin lokaci.
Karkarewa fa idan ƙara guda ɗaya. Don wannan ɗin yana da ɗan abun nan, kuma haka ban ce komai ba, ban ma gama hadisin ba. Yake cewa yawanci bayani cewa al-madinatu haramun min ayrin ila kaza. Daga ayr zuwa wani guri, wani dutse ne. Wannan dutsen zuwa wani dutsen duka harami ne a cikin Madina. Faman ahdatha fiha hadathan fa alayhi la'natullahi wal malaikati wan nas ajma'in. La yaqbalu Allahu minhu sarfan wala adlan. Allah ba zai karɓi tubansa ba kuma zai karɓi musayi ba. Wa idza fihi, a cikin wannan sahifa akwai zimmatul muslimina wahida. Aminci da musulmi ke bayarwa ga wani wanda ba musulmi ba, hukuncinsa daidai ne ga kowane musulmi. Yas'a biha adnahu. Wanda ke mafi ƙarancin su ma shi ma yana da wannan dama ya ba da wani aminci. Faman akhfara musliman fa alaihi la'natullahi wa barakatuhu nas ajma'in. In aka samu ya ba da zimma, ka zo ka saba ma wannan, ka kashe wanda aka bashi abin nan, to la'anan Allah na kan mutum. La yaqbalu Allahu minhu sarfan wala adlan, ba tuba ba fansa. Wa idza fihi ko fiha, har yanzu a cikin takarda akwai man wala qauman bighairi izni walihi fa alaihi la'natullahi wal malaikati wan nas ajma'in. Mutum ya ce ya jibanci, ya jingina kansa da wasu mutanen da babu izinin shugabansu, to shi ma akwai la'ana a kansa. La yaqbalu Allahu minhu sarfan wala adlan. Imam Bukhari shi fitar wannan a cikin sahifa ne aka samu wannan, wanda kuma yake na maka cewa ai duk wannan fa magana Annabi sallama ba maganar su ba ne. To a Qur'ani duk wannan magana aka ce su? In a Qur'ani to sai aka mana, in kuma ba Qur'ani ba ne to me yasa kai da wancan hadisin baka yarda da wannan ba? Me yasa? Me yasa ka yarda cewa kada a rubuta, amma me yasa kuma baka yarda cewa a rubuta ba kuma? Kuma gashi ma an rubuta din. An rubuta din. Wanda ma bayanin bari in tsalle in zo shubha ta huɗu, na tsallake ma ta uku, kuma ta ukun tana da muhimmanci. Iddiya'u nahyi alqur'ani an al-iman bis sunnati wal amali biha. Wai suna idda wai alqur'ani ne ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kada a yi iman da sunna, kada a yi aiki da hadisi.
A Qur'ani?
Eh.
Jinayatu ta'wili kenan ba.
Malam, yaushe zaka sake samun lokaci ne?
Za mu samu lokaci ko sati mai zuwa insha Allah, a karon Allah.
Wannan yana da muhimmanci saboda wannan nuktan tana da muhimmanci sosai.
Sai mu tashi akan shi a warware ta a Allah.
Yawa, wannan shi ne abin da muka faɗi daidai, Allah ya sa mu tare a cikin lada. Wannan muka kuskure, Allah ta'ala mana gafa.
Na'am, ƴan uwa masu albarka, kamar yadda dai kuke jin tattaunawar mu tare da malama na, tabbas mun sha karatu yau sosai, kuma wa'innan karatuttuka insha Allah duk wanda ya bi su da buɗaɗɗiyar zuciya da buɗaɗɗen ƙirji zai amfani sosai, zai gano cewa lallai aƙida ko addini na ƙalaƙato ba musulunci ba ne. Wani addini ne daban aka ƙirƙire shi dan a kishiyanci addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan abin da zan jingina akan abubuwan da malama suka faɗa, sun riga sun gabatar da karatu, shine Allah madaukakin sarki ya riga ya kaddara cewa duk wani annabi da ya zo da manzanci, ya zo da saƙo daga gurin Allah, ko wani manzo da ya zo da manzancinsa, akwai shaiɗan da zai ringa kawo masa hari. Kuma shi shaiɗan yana nan da tawagarsa cikin aljanu da mutane. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa wa kadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatinal insi wal jin yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli gurura. Allah madaukakin sarki ya ce haka nan dai muka sanya wa kowane annabi, muka sanya masu makiya, muka sanya mashi makiya cikin shaidanu da mutane, shaidanun mutane da aljanu. Sashi suna ma juna wato wahayi. Shaidan yana ma mabiyansa wahayi.
Wahayi na abubuwan da zai rusa addinin Allah, zai saba abubuwan da Allah maɗaukin sarki ya umarni da su. Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san wannan abu zai faru, kuma ya yi mana ishara akai. Bayyanan su masussuka, su Usman ɗan Gungu masu cewa su Alqur'ani ya ishe su, ba su buƙatan hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo sallam ya bayyana haka, dan haka bayyanan su watan mu'jiza ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ƙara bayyana. Mu'jiza ce ta manzo sallam, kamar yadda hadisin Abu Rafi' maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda Imam Tirmizi da Abi Dauda da Ibn Majah sun fitar da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani, ya hane mu game da bin masussuka. Shi yasa wallahi duk wanda zai haɗa kai da masussuka baya bai kishin manzo sallam, kuma bai tabbata, bai cancanta a ce masa masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Har wanda zai kai masa ziyara.
Har su din suna cewa wai Muhammadawa, kalimatu haqqin yuradu bihal batil. Suna cewa kansu Muhammadawa, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku bi masussuka. In ba munafinci ba da ƙin Allah da manzansa, ta ya za a ce masussuka shi ke zagaya ƙungiyoyi na a wannan ƙasa, ya je wajen ɗan ɗariƙa na Tijjaniya, ya je wajen ɗan ɗariƙa na Ƙadiriya, kuma su da suke holoko suke cika bakin cewa wai su ne Muhammadawa, suna ma maluman sunna sharri na cewa sun yi su'ul adabi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kuma ba su'ul adabin suka yi ba, ha'inta manzo sallallahu alaihi wasallam suka yi, kafircewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi. To hadisi ne manzo sallallahu yake cewa la ufiyanna ahadakum muttaki'an ala arikatihi ya'tihi amru mimma amartu bihi aw nahaitu anhu fayaqulu la adri ma wajadna fi kitabillahi taba'nahu. Manzo Allah sallallahu ya ce la ulfiyanna ahadakum, kada in sami ɗaya daga cikin ku muttaki'an ya gida ala arikatihi akan kujerarsa, irin da yadda wasu suka yake yi. Wallahi manzon sallam ya buga misali kuma ya tabbata, sadaka rasulul karim.
Wallahi da su suka yake.
Wallahi ba ya ce kada in samu ɗayan ku ya gida akan karagar shi ta sarauta ko a wajen zamansa, ya atihi amrun mimma amartu bihi, wani abin da na ba da umni da shi ya zo masa, auna haitu anhu, ko in yi hani da wannan abin, fa yaqulu, sai ya zo yana cewa la adri, ni ba ban san wannan magana ba, ma wajadna fi kitabillahi taba'nahu, mu kawai abin da za muka same shi, muka samu a cikin littafin Allah shi za mu bi, kamar yadda dai masussukan yake faɗa. To manzon sallam ya yi hani game da haka, dan haka tabbatar wato samun su masussuka da su Yahaya ɗan Gungun a irin wannan zamani, to mu'jiza ce ta manzon sallam ta ƙara bayyana.
Allah haka ne.
Abi Huraira, Allah madaukin sarki ya ƙara masa yarda, kamar yadda Qiwamus Sunna ya kawo a cikin Al-Hujja fi Bayanil Mahajja. Abi Huraira yake cewa wallazi nafsi biyadihi la ya'tiyanna 'ala nasi zamanu, ya ce na rantsi da wanda raina yake hannunsa, tabbas zamani zai zo wa mutane, yuhaddithuna bi ahadisi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, za su ringa tattaunawa game da hadisan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Fa yaqumu ahaduhum, sai ɗayan su ya miƙe zumbur, fa yanfada thawbahu, ya kakkaɓe rigansa, irin yanda dai masu sukan ke yi, ya ɗau ƙatuwar rigansa ya kakkaɓe, yana nan kashin gida akan wajen zamansa. Ya ƙulu, sai ya ce la illa illa alquran, la, kada ku faɗa mana wannan magana, illa alquran, sai ta zo, sai dai abin da ya zo a cikin alqur'ani. Sai Abi Huraira ya ce wa ma ya'malu min alqur'ani bi harfin, kuma baya aiki da alqur'ani nan koda da harafi.
Ko harafi ɗaya.
Koda da harafi ɗaya. Ai shi alqur'ani yastalzimu in ka ƙaryata ko harafi ɗaya ne, to ka ƙaryata shi gaba Tunda dai ka ƙaryata faɗan Allah wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, to ka ƙaryata alqur'anin ne gaba ɗayansa, kuma baka yi imani da ko harafi ɗaya ba.
Haka ne.
To shi yasa Ibnul Qayyim, kamar yadda malam ya ishara, yana da baitoci da yake bayanin ƙara kwantar da hankalin musulmi cewa wannan sunnar fa wato daga nan aka bubbugo shari'ar musulunci. Idan ka cire alqur'ani baka ɗau, ka cire alqur'ani ka ɗau sunna, zaka halaka.
Sosai.
Idan kuma ka ɗau sunna, ka ɗau alqur'ani ka bar sunna, duka zaka halaka. Dole sai ka haɗa wa'annan masadir ɗin guda uku zaka fahimci addinin Allah, kamar yadda Allah madaukin sarki ya aiko manzansa ya sanar da al'umma. To Ibn al-Qayyim yake cewa wa nususuhu laysat ta'arudu ba'daha ba'dan, fasal anha alima zamani, wa iza zananta ta'arudan fiha fadha Min afatil awhami wal ahzani wal adhani, aw ay yakuna al ba'du laysa bi thabitin ma qalahu al mab'uth bil qur'an. Yake cewa wa nususuhu, kaga nassoshin cikin hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, laysa ta'arudu ba'daha ba'dan, ya ce sashi ba ta cin karo da sashi. Fasal anha alima zamani, in ka samu rikici ko ka karanta hadisi baka fahimce shi ba, to ka samu malamin da ya sha ilimin hadisi na zamanin ka kawai ka tambaye shi, kamar yadda Ibnu Khuzaimah akai ishara daga maganar shi. To haka yanzu in a wannan zamani kake masu suka hadisan nan da kake cewa wai sun yi batanci ga annabi, ka san da ya ji wuta sai ya tattara, ai yanzu shi ma ya zamo inkarul juz'i ne daga ƙaryata hadisi gaba ɗaya. To yanzu ya da ya ji wuta gurin ahalin sunna sai ya koma cewa ai shi hadisan da suka taɓa mutuncin manzon sallallahu alaihi wasallam, wai shi su yake korewa. Ko To ya taɓa mutuncinsa, ko hadisan da suka ƙaryata alqur'ani wai su yake korewa, ya ji wuta.
Annabi ya faɗa abin da ya taɓa.
To abin da za mu ce masu suka shine ya samu bijimin malamin hadisi wanda ya tabbata ya san hadisin a wannan zamani, zai warware masa wa'annan matsalolin. Ba ma malamin hadisi ba, ma ɗaliban hadisi na wannan zamanin wallahi za su warware masu suka dukkan wani abu da yake da shi na kwankwanto game da hadisan nan, in dai yana da husnul qasd. Dama babu husnul qasd, kawai dan kwangila ne. Allah shi kyauta. Yace wa idza zananta ta'arudan fiha faza, ya ce in kuma kana tunanin akwai cin karo a cikin nasoshin nan, sai ce to wannan faza, wannan cin karo da kake ji, min afatil afhami, wannan daga wayewa fahimtan ka ne kawai, kuskure ne na fahimtan ka, au azhani, ko kuma kwakwalwarka ne kawai akwai yawwa baka fahimci abun ba ne kawai, kana da ƙaramin ƙwaƙwalwa. Yake cewa au ayyakuna al-ba'du laysa bi thabitin, ko kuma wani sashin in wannan hadisi ya ci karo da wannan, to ɗaya bai inganta ba ne kawai, ɗaya bai inganta ba. Yace ma qala hul mab'uth bil qur'ani, kuma in bai inganta ba to kaga manzon sallam da aka aiko da alqur'ani ba shi ya faɗa ba.
Sosai.
To ƴan uwa masu albarka, wannan aqida tana da muni sosai, shi yasa za ku ga Ahlus sunna sun fito all out suna yaƙanta. Ma bainal ulama'i wa tullab, ba wanda ya zauna, har wa'inda ma ba a san su a fage na da'awa ba, yanzu a social media abin sha'awa raddi suke ma dan masussuka. Kuma dan masussuka yanzu ya ki fitowa a tattauna da shi.
Ba zai fita.
Da zai fito a tattauna da shi, wallahi da ya fahimci cewa duk wannan jahilcin da yake yi, wato kawai halaka wuta zai halaka, ya halaka ce kawai.
Sosai.
Saboda za a fashi dalilai in nawa yake so da za su tabbatar mata cewa yana wa kuntum ala shafa hubratin minan nar, yana kan gaba ce ta wuta. Kuma wannan sauyin shi yasa aka fito ana masa raddi da kuma ba addini kariya. Tunda dai ya jingina kanshi zuwa ga musuluncin nan, to akwai haƙƙi na nasiha. To shi yasa muke masa nasiha ya aje wannan halakar, ya zo ya ɗau addini na gaskiya, ya zo ya ɗau addini na gaskiya. To al'ummar musulmi, wannan da'awa ta su ƴan ƙalaƙato nan tana da hatsari ga musuluncin gaba ɗaya, tana da hatsari kuma ga musulmai. Daga cikin hatsarinta, wannan aƙida tana hukunta ƙaryata Allah da manzansa. Kai tsaye addinin ƙalaƙato ƙaryata Allah da manzansa yake, saboda Allah madaukin sarki shine yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulul amri minkum. Allah madaukin sarki yayi kira ga wanda suke imani, ya ce ati'u Allah, ku yi wa Allah biyayya, wa ati'ur rasula, ku yi ma manzon sallam biyayya, wa ulul amri minkum, sai ku yi biyayya ga shugabannin. To biyayya ga Allah, zaka kadaita Allah a cikin ibadarsa. Duk abin da yake haƙƙi ne na Allah zaka tabbatar masa da shi, ba za ka yi masa tarayya da kowa ba. Wannan shine biyayya ga Allah. Haka nan biyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, zaka gasgata maganar da ya faɗa. To ina ga dan ƙalaƙato da yin biyayya ga manzon sallam, bacin ya ƙaryata maganganun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ai ba yanda za a yi a ce yau ga manzon sallam ya ce abu kaza, ka ƙaryata, kuma a ce ina biyayya. Ai ita ba'a ɗin nan ita ke tabbatar da mutaba'a. In mutum ya faɗa ka karɓa, in ya hani ka hana. Tasdiquhu fi ma akhbara wajtinabu ma naha anhu wa zajara, kamar yadda malaman mu na aqida suke wannan. To kaga ƙaryata Allah ne da manzansa. Kuma Allah madaukin sarki shine yake cewa may yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda yayi wa manzon sallallahu biyayya, hakika Allah yayi wa biyayya. To kaga yin biyayya kuwa ba zai yiwu ka ce abin da ya zo da shi ba ka yarda ba kuma a ce kana masa biyayya. To wannan lazimin wannan aqida ta qalaqatu, to ƙaryata Allah ne da manzansa, Allah ya tsare mu. Abu na biyu, ita kanta aqida tana ƙaryata Risalar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tana ƙaryata risalarsa.
Gaskiya ne.
Tana ƙaryata risalarsa, tunda ba yanda za a yi a ce yau ga wani abu samamme amma bai da athar. Abu ne an yi shi samamme ne, akwai shi, amma babu wasu alamu da suke nuna akwai abu. Yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kira sunan shi a cikin Alƙur'ani ko? Mun yadda cewa a Alƙur'anance ya nuna cewa akwai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an yi wani mutum mai suna Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To amma kuma meye da meye suke lazumta samuwar shi akwai su? Tarihin haihuwansa, abubuwan da suka faru yayin da yake ƙarami wajen haihuwansa da yarintansa da tasowansa, yanda aka yi ya zamo annabi, da abubuwan da wato marahil da ya wuce a matsayin shi na annabi, a marhala makiya, marhala madaniya, da abubuwa da aka yi na gwagwarmaya, duk fa sun shafe wannan. To kaga inkarin risalar ne kawai wannan da'awa take. Amma yau da za a ce sun yadda cewa ga manzon sallam din Allah ya kira shi a cikin Alkur'ani, kuma sun tabbatar da hadisansa, to shine wannan imani da risalar manzon sallam cikakke. To don haka su masu suka ba su da alaka da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kwata-kwata, saboda aqidar su ƙaryata manzancin take yi. To da haka duk wani musulmi da zai runguma wannan aqida, to shi ma yayi tarayya wajen ƙaryata manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Malam Zuhudi.
Karabakallah.
Wai kam Ba cikin Alƙur'ani nan ba ne, Malam Aliyu, ku ne alarmomi.
Na.
Allah ta'ala ya ce wa ma arsalna min nabiyyin illa liyuta'a bi idhnillah.
Bi iznillah, haka ne.
Ba fa annabi, duk wani annabi Allah ta'ala ya aiko shi don menene?
Ayi masa biyayya.
Yi wa Annabin nan biyayya da izinin To yanzu shikenan mun suka ce Annabi sallallahu alaihi ya faɗa wasu suka ya kareta.
Da na izinin Allah.
Ya ce annabi bai ce komai ba. Yanzu wayannan asar da ka faɗa wanda suke mutarati ba ala hayati rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa ga abin da ya ci daga aihuwarsa har zuwa ya girmansa, wanda suka rene shi, irin gwagwarmaya da ya sha.
Ok, aihuwarsa ma aka yi ko? Na ya kafe shi.
To shi ne na gana aya bi kan na kan babu aya.
Alarama, aya.
Aramomi aya da aka ce an haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a Qur'ani.
To wasu suka ga dai tambaya.
Wai da je ranar kasan da je wajen maulidi, yake cewa dukkanin nan masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka hada wajen maulidi. Sai to kalmar maulud a Qur'ani ai ya kamata ya jawo ayar.
Ƙwarai kuwa.
To ya je ya ce aka ce an kai sai na wuce a wani kiɗa sannan sai ce wai wannan duk ƙarya ne, wai ina aka Husaini na ayar.
Wai ba a yi wani Usaini ba.
Husaini ba.
Kawai ba, Kaji zindiki.
Na ayar. Kalmar maulud, maulidi ko mauludi ma'ana taro ko ma'ana ambatan Allah, ai na kawo shi a Qur'ani?
Babu. Kaga sashin shi maganganun shi na warware sashi, na warware sashi.
No suka bari taɓa yadda a zauna da shi.
Ba zai yadda ba wallahi. Kwab ɗaya za a masa. Shi yasa duk wani musulmin da ya nufaci Allah da manzansa, wallahi ya rabu da masussuka. Kada ka sake masussuka ya ka rudu da masussuka ya halaka ka. Kun dai ji gashi karatu na ta fitowa filla filla. A ƙarshe ƙarshe wannan da'awa ta masussuka, bayan mun ji cewa tana ƙaryata manzancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma daga cikin laziminta tana raba musulmi da addinin kwata-kwata. Tana raba musulmi da addinin shi na asali. Yau sha za a ce maka kawai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan kawai kamar an maida shi wani jami'i, cewa kawai tunda Allah ya ce masa, kawai Allah madaukin sarki ya masa wahayi, shikenan kawai in ya faɗo ya zo ya ce iqra bismi rabbikal ladzi khalaqa, khalaqal insana min alaq, sai ya shiru. Shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnas, sai ya shiru. Duka wa'innan ayoyin bai yi da ayoyin da suke ana magana haƙa'iq guda uku ne, ko dai haƙiƙa ce lugawiyya, ko haƙiƙa shar'iyya, ko haƙiƙa urfiyya. To duk abin da yake kuwa haƙiƙa ce shar'iyya, manzon sallam kowa na buƙatar sai ya ji mai manzon sallam zai ce. Shi yasa ba yanda za a iya yin sallah, ba yanda za a iya ba da zakka, ko a yi azumi, ko a je aikin haji yanda Allah yake so a yi shi, yanda shari'a ta tabbatar, wallahi tallahi sai an koma hadisi.
Dole.
Saboda da Allah madaukin sarki ya ce wa aqimus salata, manzon sallam shine ya tashi ya tsaida sallan. To kaga ko aqidar su ba su suka duk yana nuna cewa kawai manzon sallam da Allah ya ce masa aqimus salata kawai shiru shiru yayi. Manzon sallam bai tashi yayi sallah sun gani ba. Tunda sunna fi'iliya ita ce take nuna mana cewa lalle manzon sallam ya tashi yayi aikin, yayi sallar. Kuma mu da muke bin hadisan manzon sallam muka yi imani da su, mun san cewa yayi sallah an gani, kuma ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. To kaga ko duk wanda zai ba aqidar nan ta masussuka, to za ta raba shi da addinin shi na asali.
Sosai ma.
Za ta haɗa shi da kawai wasu addini ne kawai wanda ba su da asali, daga ƙarshe kuma mutum ya koma zindiki sai wuta. Allah ya tsare mu. La yasluhu nasu fawda la sarata lahu wala sarata idza jahaluhum sadu. Dole ne fa sai an yadda cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin wannan addinin. Babu aqlan wa shar'an wa fitratan tana hukunta haka.
Wai malam Azgudi ne yanzu lokacin da aka sauka da Alqur'ani.
Na'am.
Wasu kana waje ne?
Baya nan.
Ashe ruwaya ce fa.
Ruwaya ce.
Wani ne ya ji ya kiyaye, wani ya ji ya koya, wani har koya musu.
Yi mana.
Ba hadisin haka ne.
Haka ne.
Sosai.
In dai har bai da wannan tasalsul din ba, ya ce ba ji yayi baya wajen aka saukar, to shi ma ba da alaƙar Qur'ani.
Babu wallahi.
Sosai mana.
Wallahi babu.
Allah sauka.
Amin, amin. To a ƙarshe maganar da kai na inkarul juz'i ko inkarul kulli, to aqidar ita kanta tana lazumta ba ma a sunnar ba, a shari'atu kulluha.
Sosai.
Tana kora shari'ar ne. Wannan aqida ta alaqato tana kora shari'ar musuluncin ne gaba ɗayanta ko kuma wani kaso nata. Afa tu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd. Wannan aya ta Allah ya zargi Yahudawa da ita, to ta faɗo kansu masuska. Shi yasa zaka ga haka yake da Kiristocin, yana da babbar alaka da su saboda masharib din.
Wai gaskiya ne ya je cocin nan?
Ya je coci, ya je coci, yana cewa za su fita wa'azi tare.
Ka san wannan abun?
Wai ba ayan da ta ce ba za a zauna lafiya da su ba ne ko abubuwa dai na shirme.
Abubuwa.
Yana haɗa gaskiya da ƙarya. Dole sai ka samu mabiya, shuhura tana ɗiban ka, dole sai ka ci da addini, dole sai an san ka, dole kai, dole dole sai ka yi shugabanci masu suka. Ka koma ga Allah fa. Wallahi, wallahi inni laka minan nasihin. Wallahi.
Kwangila ce.
Kwangila ce, haka ne.
Yanzu in ban da ruɗu ba, lokacin da Iblis aka fito cin nan, tsakani da Allah ba yake magana. Ku ne fa mutanen nan a gidanku, a sauran ku duka akwai littafin fiqhu, fuqaha, duk littafin fuqaha da ne da su. Akwai littafin ɗariƙoƙin kuma.
Eh, akwai.
Tijjaniya tana da littafanta, Qadiriyya tana da littafanta gaba ɗaya. Wanda duka sun yarda da wannan littafan cewa wasu su ma maraji ne a wajen na addini. To sai mutum ya zo shi sai ya ɗebe ku, yana cikin mutum da yake cewa hadisin ma bai da shi ba, bari wani littafi. Kaga hadisan annabi ma, maganganun annabi ma bai da su, bari kuma littafin wani wanda ba annabi ba. To yanzu da ya ɗebe ku daga wani littafin, sai je ya kai su wajen ba littafi, daga ba littafi kuma sai wuce su coci. Kaga wannan shine maganar ritaya da yake Malami.
Ritaya ko?
Kaga ita maganar ritaya.
Yanzu Masussuka yana ma 'yan ɗariƙu ritaya kenan zuwa addinin zai fitar da su daga musulunci.
Shine maganar ritaya. Ya raba su da littafan su da riƙa.
Kaga haka ne fa malam.
Biyu kuma shine ya kai su coci.
So ka so coci. Daga coci kuma shikenan.
Shikenan, ritaya kenan da mu abin da yake faɗin kenan.
Allah shi kyauta.
Amin.
Yan uwa masu albarka, daga wannan ne muka zo ƙarshen wannan tattaunawa tare da maluman nan namu. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa albarka a cikin abubuwan da muka tattauna. Inda muka yi kuskure, Allah maɗaukin sarki ya yafe mana kuma ya ankarar da mu ko ya sa wani ya ankarar da mu. Mun so mu buɗe layi amma dare yayi. Amma insha Allah irin wannan zama ba yanzu za ba a nan zai tsaya ba. Akwai darasi da muke son yi ni da malam, wanda insha Allah za mu zo nan mu haska akan darussan da za mu ɗauka game da kadiyar Sheikh Lawal Abubakar Triumph. Tana da mahimmanci ahli sunna mu kiyaye wasu abubuwa wanda 'yan bid'a suke so su shigo da shi yanzu wajen hana mu karantar da aqida ta cewa su'ul adabi ko makamancin haka. To yana da kyau mu yi dan tattauna akan wannan. To insha Allah za a ringa ganin fuskokin mu ana tattaunawa, kuma karatu muke yi na ilimi, wanda insha Allah zama na gaba in an samu lokaci za mu ba da dama a kira har masu ƙalubalantar wasu abubuwa da muka faɗa, za su iya kira sai a tattauna. Dama shi addini ai hatu burhanakum ne in kuntum sadiqina. Allah madaukin sarki ya saka ka muku da alkhairi, akramakallah. Allah ya ƙara lafiya mai albarka da ilimi mai albarka. Allah ya ƙara ikhlasi. Allah ya ji kan iyaye magabata da malumanmu. Allah ya ji kan Imam Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Wannan samara ce ta dakta, ni kuma samara ce taka. Allah ya sa mu dace. Malam, kai ma Dutsen Tanshi gidanka ne, an yi gwagwarmaya dan wani karatu da kamun akan maratib na ɗaliban dakta, sai na ce wasu kutse suka yi tabbas, wasu sun yi kutse tabbas. Abbas mun na fahimci karatun nan naka sosai. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Hadha huwa ma inda walillahi tawfiq. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum.